Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. A tare da mu kuma akwai Malam Abba, shi kuma na miji sallama. Assalamu alaikum, Malam Abba.
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad, barka da wannan lokaci, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Abba, ya kake, ya kuma family?
Wala alhamdulillah, muna na cikin amincin Allah.
A Malam Abba, kafin mu je cikin tsakiyan abin da ya kawo mu, wani maganan da ka yi wasu sun jawo ya shigo kunnina, kuma yanzu haka zan jefa maka ka kare kanka, sannan ma mu ci gaba.
Tam, bismillah.
Ka shirya, ka shirya, yanzu da za mu Kibla FM. Nan fa ba zuwa gaya, nan ba zuwa gaya. Malam Abba, ka wani magana, Video ya kai to Kibla FM lokacin da ka yi video ka yada kan TikTok, inda kake kiran Governor Abba Kabir Yusuf, ka ce ya mai da hankalin shi kan kesin Sheikh Dr.
Na'am, Brother Fuad.
Abdul Jabbar, ka ce wannan kesin ba yi adalci ba, sa'an nan kuma kusan shekaru 3 yana nan a kulle. Ta wannan ɓangaren magana Ka shekaru 3 da ka ce yana na kulle, gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka yake.
Amma abin da yasa na ce amma, mana ba shi ka ce kaman ku yan wato kungiyan wato Ashabul Kahfi na Sheikh Abdul Jabbar, ka ce kun jefa kuri'u over 700,000 votes kuka ba Abba Yusuf, sannan ya ci ya zama gwamnan nan. Amma wannan kuri'un ya kamata ya tuna da wannan kuri'un, ya yi abin da ya dace domin zaɓe sauran shekara 3 za komo, kuma in bai yi ba kuma kun tuna wannan magana ga kana sai kan bakanka ko ka janye?
A har abada ba zan janye ba, Brother Fuad.
A'a.
Ba zan taba janyewa ba, ina nan inda nake.
Abin da ya sa na tambaye ka kana kan bakanka ko baka kan bakanka, adadin da ka bayar na wannan kuri'u 700,000 votes, ina ka fito da wannan adadin?
Ok, idan ka ce na fito da adadin ka da ba mai wahala, amma lissafin da muka yi, at least mafi kankanta Ashabul Kahfi suna da ɗalibai sama da mutum miliyan 2 a iyaka ƙwaryar Kano. Kuma Brother Fuad, ka yarda da ni, a cikin Ashabul Kahfi babu wani mutum guda ɗaya wanda ya wata jam'iyyar saɓanin jam'iyyar da Abba yake.
Yasa ka jefa wannan 700,000 votes na ma baka da evidence, baka da hujja.
A ai Brother Fuad, idan an ce ma sun kai miliyan ma bai kamata mu musa ba.
A'a, abin da yasa na shakkan wannan magana, Malam Abba, shine result da aka kawo na wannan zaɓen, Abba ya samu kuri'u 1,019,602.
Saboda babu
Ka gani? Sai za kana gwada haka ma kusan 75% ko 70 70% ku kuka zaɓe shi, sauran 30% nan ne wasu, amma 75% nan yan Ashabul Kahfi ne.
Namu ne. Haka yake, Brother Fuad. Ai na ga maka babu dan Ashabul ƙwaya ɗaya wanda ya wani jam'iyya sabanin jam'iyyar da Abba yake.
Amma kowa san kuma kaman shi Kwankwasiyan akwai mutane kowane ɓangare. Ke zan ka zo ka ce kun ba da 700,000 votes, kaga akwai abin shakka ciki.
Haka ne.
Eh, ni gaskiya abin na shakka wannan maganan ka, ni kuma ka ce Na'am.
Brother Fuad. Wato Brother Fuad, ba dan da yan Ashabul Kahfi ba, yau da ba Abba ba ne ba gwamna.
A'a, ka ce sun taimake shi wurin kuri'u ya zama gwamna, wannan ba ja. Amma ka ce wai kun ba shi 700,000 vote, wannan magana nan janye, ka je gefe.
Wato Brother Fuad, Ina tsoro ne kada mu ce gaba ɗaya ma yan Ashabul Kahfi ne suka zaɓa Abba, a ce na zage da yawa.
Baka da evidence.
Yawan al'umma mu da yan Ashabul Kahfi, da a ce Gawuna muka zaɓa yau da Gawuna ne gwamna a Kano, kai da ni.
A wannan kuma ban ja, amma adadin 700,000 nan ka je nisa.
Na'am.
Baka da evidence.
Brother Fuad, akwai kida yadda aka yi, ai mun riga mun yi statistic na komai da komai, amma ka bi ni bashi zan kawo ma adadin abin da ake diddiga ya kai 850 ma ragewa ne saboda kada mu saurare su abin kamar ba haka ba ne ba.
Wasu sun gaya mini wai ku yan Ashabul Kahf, majority of mutanen ku ko kadin zaɓen ba ku da shi. Gashi kuma ka zo ka ce kun je
Brother Fuad, wannan dan adawa ne kawai.
Wai ba ku da
Dan adawa ne kawai ya faɗa haka.
Ah,
Dan adawa ne kawai suke faɗa haka.
Wai kuma abin da ke cikin kuma ne da daman ku kuma ba ku kai shekaru ma da ake ba ku dama ku jefa kuri'u ba, yara ne kanana, amma duka ka
Brother Fuad, abu ɗaya nake so ka gane, kana ji na ko?
Na'am.
Yadda kasa yan Ashabul Kahfi muna da wannan aqidar tamu ta Ashabul Kahfi, wallahi irin wannan aqidar muka yi wa siyasar Abba wannan karar. Mu mun yi siyasar ne tamkar addini muka yi, haka muka ɗauka.
A wai ku dai yara yara ku yawa cikin ku, ku je kuna ta kara ku ce wai ku kun jefa kuri'u 700,000, majority of ya
Yan adawa ne. Abu da Ford, abin da kuke so ka gane, kusan majority na malaman sunna, kana jina, da suke Kano, ai ba su yi NNPP ba, saboda duk malaman su mafi yawancin su sun hawa mambari suna gaya musu cewa ga inda za a yi, ga inda za a yi, CAPC, CAPC. Haka ita ma Tijjaniya, idan ka zo akwai su wannan mutumin da Allah su Bakari Mika'ilu sun fito sun yi sanarwa da yawun Tijjaniya, sun ce duk inda ɗan Tijjaniya yake ya zo ya zaɓi Gawuna. Mu kuma Brother Fuad, kamar yadda ya gama a baya, yadda muka yi kai kamar yadda ka san muna aƙida ta Ashabul Kahfi iyakaran mu, to haka muka zaɓi Abba iyakaran mu. Wannan shine fact. Mu kamar addini muka yi ko wani bautar Allah, haka muke gani mun yi a lokacin, don duk akan mu samu malamin mu, mu samu masa adalci.
Na ji, amma dai ina sai kan bakana, baka da evidence 700,000 da ka faɗi.
Brother Fuad, shi yasa na ce a biyo ni bashi, zan kawo ma abin da aka kididdigar.
wato
Ai already an riga an yi statistic na komai da komai.
Ni ina duban official result, number of registered voters. In ka duba abin nan, 700,000 votes bai shiga wannan. Kuma soyayyenka ya sa ka faɗi haka nan, mu aje shi gefe. Ran da ka samo concrete evidence ka kawo Kibla FM. Amma wannan lokacin ga ka zo gaya, ka zo kuma kai.
Shi yasa na gaya maka muna gama wannan program din duk zan turo ma papers ɗin da aka yi kididdiga komai da komai.
Mun binciken wannan kuma, amma ta wannan Ka kawo wannan evidence nan, ka zo gaya, kaya ya sauke ka shine.
To shi kenan. Abini bashi. Abini bashi.
Abi ka kai kuma bashi.
Abini bashi.
To shekaran jiya Shekaran jiya mun yi magana da Malam Aminu Sarkin Yaki, wato wanda yake yana so Eh, shi kuma ya zace wai da an mishi tambaya wa bishi bashi, da ina kawo tambaya wa bishi bashi.
Abini bashi zan kawo. Sarkin yaƙin duk duniya. A'a.
Yanzu bashi ya yi yawa.
Matsalar da aka samu shi Sheikh, a'a, ba haka ba ne. Shi Sheikh Malam Aminu, program da aka yi a hanya ya same shi. Ai da a ce a gida ne da kajiron hujjoji, ai na saurari program din.
Yana gona, ashe sa wani lokaci
Bai gona ya fito bai karasa gida ba.
Aha, wani lokaci da aka ce sarki yaki, shi na ce a sarkin gona dai, ba na yaki ba. Ka gani, sarkin gona. To kaga za ta tabbatar da magana wai hanya ma yake.
Wanda
Sarkin gona ne. To yanzu Malam Abba,
Na Brother Fuad.
Za mu zo kan main topic mu yanzu kuma. Ina ce wani bawan Allah, babban malami, ko in ce manyan malama guda biyu. Na farko akwai Sheikh Doctor, ko mu ce Professor Sani Rijiyar Lemu daga Kano. Sannan kuma akwai Sheikh Ibrahim Zakzaky. Shi kuma ban sani ba, shi kuma doctor ne ko dai professor ne ko dai ya bi, ban san ta duka sheikhs ne.
Shi ya fi ƙarfin, shi ya fi ƙarfin waɗannan, na'am.
Shi Zakzaky ya fi ƙarfin wannan duka.
Ai ya fi ƙarfin professor ko a kira shi a ce mai dakta.
Ya
A girman sa wuce nan.
Sheikh Zakzaky da kuma Sheikh Rabiu Rijiyar Lemu.
Na'am.
Muna ganin maganganu suna yawo, wani ya yi magana, wancan kuma ya yi magana, wato kamar wani abu ya gama su. Mana Abba, na san kunnuwanka na ciki maganan ta kasa, ka bibiya dai abin da ka samu wani fahimta. Menene maganan da ke tsakanin Sheikh Sani Rijiyar Lemu da Sheikh Ibrahim Zakzaky, domin mu fahimce sannan mu ba da contribution? Na'am.
Abin da ke faruwa, Sheikh Ibrahim Zakzaky kaga ya fito yin magana akan wannan abubuwan nan wanda ake an samu a cikin kwakwalwarsa sakamakon harbin da aka yi masa tun lokacin President Muhammadu Buhari.
Daktoci sun duba shi, sun tabbatar cewa an samu barbashi wanda sun kai kusan guda 38, wanda wannan abin ya yaɗa cece kuce a duniya. Al'umma da yawa ba su yadda ba, amma ka gani na yadda, ni na cikin wanda suka yadda. To saboda haka shi kuma Sheikh Sani Lawal Rijiyar Lemo sai ya fito sai ya musanta, sai ya ce ai babu wani adam wanda wannan abin zai same shi kuma ya ci gaba da rayuwa. Zai cewa kamar Sheikh Yakubu Zakzaky kamar abin da ya faɗa ba haka ba ne, ko kuma hankali ba zai ɗauka ba. To wannan shi ne abin da ya tada ƙura a social media, abin yake ta faman trending da abin Sheikh Ibrahim Zakzaky da kuma maganar shi Sheikh Rijiyar Lemo, shi ne abin yake ta faman trending a duniya. Go ahead, Brother Fuad.
Na gode maka, Malam Abba. Malam Abba, na samu wato wani ɓangaren maganan da inda na ji shi Sheikh Zakzaky ya ce ai mishi karya kuma an kira shi makaryaci. Abin da ke cikin wai shi Sheikh Sani Rijiyar Lemu ya ce wai wani ya yi karya, ya ce wai akwai albaru 38 cikin kanshi. Ka gani? To wannan magana shi Professor Sani Rijiyar Lemu cikin bidiyon da na ji bai fara suna ba, bai fara suna ba. Amma kamar shi Sheikh Zakzaky ya fahimta kamar da shi ake. Ka gane? Shi kuma shi fito ma da martani ya ce wai ba albarun kamar ɗaya ɗaya 38 ba.
Haka yake.
Wa albarun guda ya fashe shi ka gan ya break into pieces. To wai
Haka yake, ya break into pieces.
Kananan kwayan nan ne ya shiga kanshi. Wannan maganan nan bai ka fahimce cikin maganan da Sheikh Zakzaky ya fito da clarification yake?
Akwai wata kalma da Sheikh Ibrahim ya faɗa, ni kai na hankali ne ya tashi. Yace wato wani abubuwan da suke cikin kwakwalwarsa ɗin nan na shi wannan abin fanso na albarbushi, yace idan abin ya tada masa sai ya ji kamar ana samu soyayyen ruwan zami, ana samun mai soyayye ana kwara mai a jikinsa daga kansa zuwa girjinsa. Wallahi haka yake ji. Brother Fuad, ilimi ne, idan mutum bai san abu ba bai kamata ya kareta ba. Saboda ni a tunanina ina ga babu wata hujja da Sheikh Ibrahim Zakzaky zai fito, dattijo mai shekaru irin sa, malami mai ilimi, ya zo ya karya kawai don ya ga al'umma abin da zuciyarsa za ta yi musu daɗi. Ba na ji Sheikh Ibrahim Zakzaky zai karya. Kuma wannan abin ba fa shi fito ya faɗa ba. Asa ka gane, Brother Fuad, su ma'aikatan lafiyar ne da suka tabbatar da abin suka fito suka ringa faɗan wannan kalaman. Wannan shine, Brother Fuad.
To amma Malam Abba, kaga wasu almajiran Sheikh Zakzaky da masoyan shi sun hushi, suka ce wai bai ba inda ya ce albarun 38, wai ba inda ya fara. Amma daga baya waɗanda suka ce ya fada haka sun kawo wani video. Video na ji da kunna kuma ya ce 38 ne. Sannan nake cewa kamar kila ko mantuwa ne da girma ke sa maganan ya fito kala biyu, ko dai domin wasu sun ce waya ce kanana, amma ya yi amfani da wannan abin ya nuna dai kaman albaru nan ne. To nan inda ya komo ya clarify, waɗanda suka yi aiki da maganan farkon nan ba ce wasu mishi karya kenan, a fahimta na.
Haka ne. Amma Brother Fuad, in tambaye ka mana.
Na'am.
Wannan bidiyon da ka ce ka jiji kai ko kuma gani kai bidiyo Sheikh Ibrahim yana magana?
A na ji.
Ya faɗi wannan kalaman.
Na ji yana magana. Ya sunan?
Audio ne ko kuma bidiyo ne?
Video ne. Ya sunan wancan kaliman da kaliman albarun da ya amfani da shi? Akwai sunan?
Na'am, kamar
A Hausance akwai kalma.
Fanso ko kwanso suke cewa wanda ya split na kansa yan ƙananan pieces ɗin nan.
To shi wannan bidiyon da na ji nan bai break ya ce ƙananan pieces ba, ya nuna dai 38. Ka gani?
Takwas to kaga to idan haka ne wannan kalaman nasa za su tada kura sosai, saboda ka sa akwai abin da faɗa amma da adam zai kamar ba haka ba ne. Kaga ni na da Sheikh Ibrahim Zakzaky, amma kuma abin da yake faruwa ko wani kalami da taɓa ina ji last year ne akan lokacin da ya ce an harbe shi a ido, idonsa ya faɗo ya maida shi. Allah sa ka fahimce ni. Ya yi fira da BBC ya faɗi wannan magana. Magana ta jima tana min yawo aka, amma ni ko ban isa in ƙaryata Sheikh Ibrahim Zakzaky ba, amma kuma zuciya ta kasa karɓar abin. To a wannan gun nake har yanzu, Buda Fuad.
Harsashi 30 da
Harsashi na Takwas.
takwas. Ka gani?
Na'am.
To kaga wannan kaliman ga shikenan, ba inda ya ce sun ɗaya ne ya fashe ko ya break ya zama 38, babu. Shi yasa akan wannan maganan ga shi wato Professor Sani Rijiyar Lemu bai karya ba. Bai karya ba kenan.
Eh, haka ne.
Ka gani?
Haka ne.
To me yasa wasu ran su bata suka ce wai ya zo ya karya? Abin da ke cikin ne dai yanzu da Sheikh Zakzaky ya zo gyara magana, ya clarify, to yanzu shi kuma sha ce kada ya aiki da farkon maganan nan kenan. Ka gani?
Wannan haka yake, haka yake. To kaga duk mutum da aka ce dan adam mai rai an harbe shi akwai bullet guda 38 a kansa kuma yana ci gaba da rayuwa, guda Ford, babu wanda zai gaskata.
Eh, domin ani da aka faɗi wannan abin sai na duba ya sunan rawanin Sheikh Zakzaky, da na duba sai na duba, ina aunawa, ina mamaki ina albaru 38 za su shiga ciki, ina ta mamaki. Sai na ga no, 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 wanga abin nan ba zai yiwuwa ba. To ka gani, amma da ya zo ya clarify, she na fahimce. Aka kuma kawo medical report. Medical report kuma ya nuna kaman ga abin da yake akwai, ba 38 ba ne, ɗaya ne ya break into 38. To yanzu Malam Abba, kaga wasu kuma sun ce wai Sheikh Zakzaky claiming da yake yi na karama wai kaman abin ya so ya yawa. Wasu sun ce wai wannan claiming karaman nan yana yin shi ne domin a ce yana da wasu powers wurin shi. Me ka fahimce game da irin wannan abin da yake batun ka ce kan BBC ma ka taba ji ya ce idanun shi ya fita, ya ƙwace ya saka? Kana gan kaman it's necessary ya tairi wannan magana nan na karama karama haka kuɗi na?
No, ba lalle sai irin wannan abun ba. Kamar ni a fahimta ta, na fahimci cewa Sheikh Ibrahim Zakzaky babban mutum ne kuma mutumin kirki ne kuma ba zai karya ba. Amma kaga irin wannan maganganun, Brother Fuad, da yawa kamar na faɗa a baya, hankalin mutane ba zai karɓa ba. Don ba mu taɓa ganin mutum da aka harba a ciki ko a wuya ko a kama ya rayu ba. Ka fahimta? Saboda haka to duk mutumin da aka ce an harbi Sheikh Ibrahim Zakzaky a ka ko a ido, agwa idonsa ta fito ya maida ta, dole kowa zai ji yayi dum, Brother Fuad. Saboda haka ni duk me za yi wannan magana, har yanzu ni fa ina tsakiya, ni ban yadda ba, ni ban karkata ba, ni ban karyata ba, haka nake.
Ni gaskiya ban ce ban yadda ba, kawai ina shakkan maganan nan, kuma abin da ya sa zan kusa ce ban yadda ba wannan abin nan, inda ba annabi ne, ka gani, da na wanga, amma dai ba annabi ba ne, kuma annabawa mun nake samun labari sun yi rere wannan. Shi yasa ni gaskiya A ina shakka ƙwarai wannan maganan nan.
fiye da haka.
Kuma a gani na kuma, Malam Abba, bai da necessary malami ya make public wani abu hakan ga, bai da necessary.
Haka yake.
Domin addinin mu ma na farko ba bai aiki da wannan, bai aiki da wannan. Ka gane? Yanzu wasu suka wani ya kiya mini wa abin da ya sa malam yayi wannan magana, yana so a duba shi kamar mai karama ne. Ka gani, ina da karamomi domin an ta zuwa visiting shi da sauransu. To wani kuma nashi kenan. Za mu je to the phone line, mana ba mu fara dokan kira su zo su shiga ciki.
Okay, go ahead.
Ya so inda za su sa ni da kai zafi, she mu yi dabara mu fita cikin ruwan zafi.
Shi to shi kenan, ai ina tare da kai.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Na wa alaikum salam, Mr. Fuad, sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Amin, Malam Abba, kana jin shi?
Ina jin sa, ina masan da zuwa kuma.
To, fata alkhairi dan wa Malam Muhammad.
Abin da zan fara cewa shine, kafin yi magana kan topic, zan yi mamaki a ce mutum musulmi ne ya yi ƙarya, kuma a samu wani kuma musulmi ko yana kare ƙarya. Akwai mamaki gaskiya. Me yasa na faɗa haka? A bidiyon da Malam Sheikh Zakzaky a farko kafin tafiyansa jinya, da bakinsa ya faɗa, ya ce an samu bullet guda 38 a kwakwalwarsa. Ya ce an samu bullet, bai ba fa ce burtsatse ya fa.
Cewa ya bullet ya harsashi, ya ce me mai harsashi da turanci bullet. Ya ce an samu 16 a idonsa. Kuma wannan dawo wanda ya bidiyon da ya yi na stadium da aka yi na stadium da ya dawo na wannan zofi sabon bidiyon da ya yi, he still repeat the same thing. Me yasa mutane suke so su ƙoƙari ƙarya ne kaga abin da mutum ya faɗa? Ni ina mamaki mutum musulmi a ce yana ƙarya kuma a ce wani musulmi na kare ƙaryan da wani yayi. Akwai abin mamaki gaskiya. In ka kare shi akan ƙaryan san kaje wajen Allah ka kare shi ne akan ƙaryan da yayi. Mun dinga ƙoƙari muna faɗin gaskiya, mu tsaya akan gaskiya kawai.
Yasa kana gan tuntube harshe yayi?
A'a, to ai ko tuntube ce ne ka fito ka ce abin da na faɗa ka ba daidai ban tuntube harshe ne, amma me zaka ce wa an ma ƙarya? Ka faɗa da bakinka.
Na gane. Na
Kamar misali zagi wani ne, an san na zage shi, sai a zo a ce me yasa ka zagi wani, ka ga zagin da kai ba daidai ce to ku haƙuri, ba nufin zagin sa nake buga abin da nake kaga kai bayani.
Na ma kaka ce maka ƙarya.
Abu an zan ce ka faɗa abin da ka faɗa ƙarya, ka zo ka ce amma ƙarya. Ga abu ga bidiyo na yawa a social media. We are not bad student of history. We know everything that is happening. Duk bidiyon da kai yanzu a duniya yana nan recorded.
Gaskiya ne.
Kana musu da maka shi a sa maka.
Gaskiya ne.
In gaban kake so da a sa maka, in bayan kake so a sa maka, in tsaki da play maka kaji me ka faɗa da bakinka. Da bakin sa ya faɗa kafin ya tafi Iran ana hirar shi. Yace an samu bullet guda 38 a kwakwalwarsa, an samu guda 16 a idonsa. He still repeat the same thing da ya dawo daga wannan tafiyan. Mun zo na cewa amma tsariya? Ha. In mutum ya ma mu zazzagi ƙarya, riban me zai samu?
Riban me zai samu?
That is the point. Ha. Amma da mamaki ne a ce mutum musulmi ne ƙarya kuma wanda wani bayan ya ƙarya kuma wani musulmi zo yana kare ƙaryan. Ni abin ya bata mun rai kenan. Kuma jagoran wani section ne. Yanzu me what are you implying for your followers? It means they can lie and come and maybe try to defend themselves on the lie they told to the public.
Good question.
For. At the first instant, no need for him to even say this particular thing. Kawai Allah ya tsawaita rayuwana, duk da harin da aka mun, Allah ya tsawaita rayuwana ina raye. Alhamdulillah. Simple as ABCD. What makes you to go and to go to the extent even explaining how the bullet were in your head, were in your eyes? Because lies will come in.
Kaga dan uwa kana ji na?
Yana ji.
Ya ce karama ne, me yasa karaman bai kama sauran mutanen sa aka shi a gurin ba? Kaga wannan magana duk bai taso ba. Kawai Allah ya tsawaita rayuwana ba mutu ba. Sun fara
Gaskiya akwai abin dubawa in dai karama ne. Wancan mutanen da suka
me yasa suka rasu da kuma ɗaliban sa, me yasa su karama bai kama su ba?
Malam Abba, Malam Abba kaji.
Kwana na gaba.
Na'am, na'am,
Alhamdulillah.
Dan wana jin ga mishi magana.
Ina jin shi.
Oh, naji ya kama da wuta ne, ya ɗauki abin da zafi sosai. Kisa ka gani kuma dole ne shiru.
Akwai chairman ba, akwai wani sahabi da ya zo samu wani mutum da ya zo samu manzo Allah, ce manzo Allah yana zina, yana kaza, yana shan giya, ce manzo Allah ina ƙarya. Yace manzo Allah me zai bari? Ya zo to ya bai manzo Allah sai bar ƙarya. Ƙarya babban abu ne a musulunci. Ƙarya ba da kyau.
Haka yake.
Shi abin da Ni abin da yake bata mare mutum yayi ƙarya kuma wani zo yana kare ƙaryar.
Haka yake.
That is what is baffling.
Uwa mun gode. Mun gode, an saka da alheri.
Mana ba ka gan ko? Wa kariya shi ya fito karara ne.
Na'am.
Wa kariya na bata mai.
Na'am.
Muna ji.
Eh, ni kuma ya ban mamaki yadda na ga ya kama da wuta, ya ɗauki abin da zafi sosai. Ni kuma kamar mutum ya ɗauki zafi a lamari ba shine solution ba. Ko mene idan aka sa, idan aka ba hankali za a ga an samu mafita. Shi yasa dole ne shiru da forward, abin ya ban mamaki. Ya fushi sosai.
Wai kuna wai kariya da kuke yin nan shi ke ci mishi rai. Ku ka sa shi fushi.
Da na so da abin da so in ce masa ni zan sa zuwa ɗauke shi duk inda yake a Najeriya, kai shi wajen Sheikh Ibrahim Zakzaky ya kara ga mai baki da baki kuma ya ga masa dalilai ko da zai yarda. Amma ka fito kare ta mutum kai tsaye, wannan bai kamata ba.
To ga wani kira kuma.
Wannan shi ne.
Salamu alaikum baban yaya.
Wa alaikum salam dan waya suna.
Alaikum salam.
Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sanda ya oh ina ma Malam Abba da baban yaya Mr. Fuad, ina muku barka.
Muna godiya, muna amsawa.
Sanda zuwa, sanda zuwa da uwa.
Masha Allah.
Sanda zuwa.
Ya. Baban yaya kana ji? Maganganun da Sheikh Zakzaky yayin nan. Mu bari bambancin akida. Dukkan gaskiya ya faɗi. Don ne kaga ni na duba lokacin da yake wannan magana, na duba su live. Don sai na tuna na ce okay, duba bullet, batun bullet da yake faɗin nan. Ka tuna 2008 a lokacin muna Italy. Ai ne mafias suka zo suka kashe wasu mutanenmu.
Wasu mutanen mu ketaye haka. Suka kashe su, ya sauran mutum guda shi kada ya survive. Abedi kenan. Allah jikin su. Sai Abedi ya survive. A lokacin doktan da American abin ga American doctors sun suka duba, sun ce wai bullet guda guda 53 ya shiga Abedi, amma shi kada ya survive.
Amma
Lokacin da sai zai ta yi wannan ba, amma sai Abedi ne shi kada ne bai mutu ba.
Eh, amma danwa Danwa kaga Okay.
Baba yayin mu. Ina zuwa, baba ya, ina zuwa. Ina zuwa. To, yayi wannan maganan nan, lokacin da yake wannan magana sai na tuna, na ce okay, amma lokacin da aka ce wai bullet 53 suka shiga Abedi, sai muna yi muna wondering, amma shi kiran da bai mutu ba a wannan lokaci, ya survive ma da ya kai kamar 4 years, ya tashi ma ya zuwa kamar 4 years ya yi tuku, amma ba wannan abin da ya ne sai mutu normal.
Ci gaba.
Sai kuma secondly, akwai karama ko ba karama? Maganganun da shi yake yin nan ba kamar yana gwada karamar shi, yana gwada kamar irin zaluncin da aka yi musu.
Yawwa, ni ma abin da na fahimta kenan. Kuma ina ga dan uwa
Mutane shi nawa? Ina zuwa, ina zuwa.
Haka yake.
Eh, amma kana ji dan wa, ina so ka ji.
Kowa ya ga video nan.
Na'am, amma ji dan wa, kana ji?
Da ababen da aka yi.
Abin da nake son ka gane ne shine misalin da kake yin daban ne, domin wannan Sheikh Zakzaky wai ya ce albaru 38 duka suna cikin kanshi, ba jikin shi ba. In aka ce ya shiga jikin ka, bi mana wasu na kafa, wasu na duwawu, wasu na keya, wasu na ƙirji, ka gani? Amma wangan ga wai 38, a 38 fa o.
Doctors mana, ka tambaya doctor, ina zuwa, ka tambaya doctors.
Ada ana ta ina ji akwai wani doctor ba America, cikin ƙasar mu America, da na tambaye shi, shi ya ce mini wai cikin movie ne na ji wannan, ko dai ya faru ne. Ka gani, yana ta mana wai movie ne ko dai ya faru ne. Na ce ha, ya faru. Sai ce na Nigeria. Sai ce ah, wai ina report ya tuwa suka faɗi haka. Haka shi ma ya mamaki. Sai ne o shi kuma ya mamaki. Ce ta in ka ce albaru guda guda 38 jikin mutum, Allah ya yi iko ya yi survive, amma cikin kai shi kuma Allah ya yi. Amma duba, kana ji, inda akwai albaru.
Wanda suka yi ne su ne su yi su je koma kamar sakara ma, sakara da ciki su tashi nan, wannan ma, wannan fa kuma ba kan mutum yake yi ne yake fitowa. Wannan ma mamaki ne.
Eh, a gaskiya akwai abin dubawa, akwai, domin kana ji, in ka gashi, in ka duba wato huskan doctor, wato Zakzaky da kuma kanshi, gaskiya yana da wuya ka gane inda albaru 38 za su shiga.
Eh, baba ya, ana zuwa in doctors, special doctors su suka treat wani abin da aka operation ma, an yi ma wani operation ma, amma an yi gwada yadda aka yi mai operation ma, ba ka gane kamar an yi mai operation ya yi.
Ke za kai da ka yarda da wannan magana ko ka yarda? Ka yarda?
Ni na yarda, na yarda 100%, na yarda 100%.
Gode maka, Allah saka da alheri. Eh, da shi da ya yarda kuma ra'ayi ne, kun gan ko shi ya fahimci abin. Ina ga Allah ya yi. To amma dan waƙa ka sani ka ji, shi Sheikh Zakzaky ya janye, ko mu ce ya clarify maganan nan. Ya ce ba haka ice an yi ba. Wa abin da yake nufi albaru ne ɗaya ya faffase ya spread. Ya janye. Sai zan da ya janye ne, to gagan kai yanzu nan za ce wai za ce ka yarda da wani abun da yake mashin da kanshi wai ya janye, ko mu ce ya clarify, ya ce ba haka ba ne. Ga wani kira nan, za mu doko wannan kiran. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, Malam Abba. To dan wanda kira, ya sunanka, daga nake kira?
Brother Fuad.
Na'am, dan wa.
Wallahi ina muku fatan alkhairi kai da Malam Abba.
Muna godiya, muna godiya.
Alhamdulillah, san da zuwa dan uwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, san da zuwa.
Brother Fuad, ni tambayar da zan yi nan ba shine ba. Don na san zamanin yanzu gade wai manyan mu na magana wai bindigan da Bature ke yi zamanin yanzu ga. Wai ko ka ci maganin bindiga dai, wai wallahi albarun wani ya same ka dai ya kara kashinka ko bai fasa jikinka ba.
Haka yake.
Tambayar da nake yi,
Haka.
bullet guda guda 38 nan ba wani irin bindiga ne? Don muna da
Ba fa bullet da yake magana ba, ka gane dan uwa, akwai miscommunication a cikin abin. Abin da Sheikh Ibrahim yake nufi, kana jina, yana magana fanso ne wanda ya watsa a jikinsa lokacin da aka harbe shi. Ba wai yana magana bullet ba ne guda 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 har 38 ya shige shi.
Cikin maganan farko.
Ba wanda a harba da bullet.
Magana Aha.
Ok, da shi yake amfani ba? Da ita yake amfani kenan.
Yes.
Ai wannan kalaman mun jima da janye su tuntuni.
A wasu janye.
A tuntuni.
Ok, to ni yanzu haka ba tambayan da zan yi ba.
Na.
Shine bindiga yana iya in ya albarun nan ya wawwase ba, karafunan jikin nan kuma yana kakkarewa ne shi ya shiga jikin mutum kuma.
Na. Tambayi Burja Fawad, shine soja.
Na wanda aka fi shoot mutane daban nan kuma ya zo shi kuma ya karu jikin shi.
Eh, gaskiya shi Malam Abba, in kaga ya kasa baka amsa, ta akwai abin tambaya. Ka gane?
A tambayi Burja Fawad, shi ne soja dan uwa.
Ya baka.
Zai baka labari yadda bullet take a jikin mutum.
Mun gode maka da wa. Kaga irin tambayoyin da za a yi maka, kada kan ka san kamar wannan claim nan baka ka defend.
Ba ka defend ba, babu ko ƙarya mutum zai yi, to fa ƙarya za ta ba da natijar da ake buƙata ba.
Exactly. Shi ne gaskiyar magana. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fahad.
Na'am, dan waya suna?
Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora.
To, welcome to Kibla FM. Go ahead.
Welcome. Ina yi babban bako barka da zuwa.
Eh, muna
Alai Sani, sani da zuwa.
Yawa, na ji abin da ake tattaunawa, duk da yake dai na zo na iske maganan dai daga tsakiya-tsakiya haka.
Na'am.
To, abinda na fahimta ga maganan shi bakonka Mr. Fahad. Maganan da ya yi, ai ina fahimtan ba zai yiwu lokaci guda a ce ciki a ce waje lokaci guda ba. Dole in dai ciki ne dole ya zama ciki, in kuma waje ne dole ya zama waje. Abin da ya sa na kawo ga maganan da ya yi na cewa maganan da shi Sheikh Zakzaky ya yi yana tsakiya, shi bai karyata ba kuma shi bai yadda ba.
Shi kenan.
Tsakiya kenan. To kaga zai yiwa mutum ya zauna tsakiya, dole dai ko dai ya yadda ko kuma ya gasgata.
A'a, zai yiwu. Ka san abin da ya sa? Na kana ji na dan uwa, ni a rayuwata na san babu wata hanyar Sheikh Ibrahim Zakzaky zai karya. Ban taɓa yadda Sheikh Ibrahim zai karya ba. Kuma sannan abin da fara ni ko ban gama gamsuwa da shi 100% ba. Ni a tsakiya nake a har yanzu, in ka fahimce ni.
To kaga shi wannan da ya sauka daga baya, magana shi kai tsaye ya nuna shi kai tsaye ya yarda da abin da ya faɗi, bai da wani tababa a zuciyar shi. Amma kaga kai ka tsaya tsakiya, kai baka ciki baka waje.
A nan nake wallahi, ba na ciki ba na waje.
Yawa, to kaga ya kamata ne mutum ya tsaya straight forward. In ciki ciki ne, in waje waje, kada a yi ciki waje lokaci guda. Babban dai abin da ban sani ba, Mr. Fahad, ban sani ba ko kun fahimci digon da
Eh, mun gane point ɗinka. Mun
fahimci abin da kake faɗa.
Mun gode. Eh, na gane point. Salamu alaikum. A daga murya, ya suna?
Sunana Muhammad.
Daga ina? Libya. To, Malam Muhammad, yi magana.
Yawa, za yi masa adalci, na fahimci abin da yake a jinsa na farko, saboda yana magana ne da masu hankali.
Oh, shi za mu da ba mu fahimci da farko ma babu da hankali ke da. Ah.
Haka ba ne ba.
Ba haka ake nufi ba.
To,
Ba haka ake nufi.
Hello, kana ji na?
Muna ji, muna ji.
Yawwa, abin da Zakzaky ya faɗa cewa yayi an harbe shi da harshashi guda 38. Shi ma bai kawo specific ya ce aka ba. Yana bayar da labarin abin da ya faru da shi ne. Ni ban da alaka da shi ba kuma wannan ba ne, amma gaskiya zan faɗa.
Fahimta ta kenan. Ya ce an harbe shi da harshashi guda 38, sai ya ce a kaina kuma aka ɗebo wani abu fici-fici haka, wanda daga ba ya ce baraguzai ne. Daga ji already duk mutum mai hankali idan ya duba ya san ba za a harbi mutum so 38 a ka ya rayu ba. Yana nufin harbin da aka yi masa guda 38, amma wanda ya same shi a ka ya fantsama ya yi pieces, aka samo pieces ɗin guda 38, ba wai harshashi fallan ɗaya aka harba aka yi masa guda 38 a kansa ba, haka ba ne ba. A fahimta ta kenan maganar ta farko tun kafin Malam Sani Rijiyar Lemo ya zo ya magana, kafin shi ma ya zo ya ƙarin bayani, wallahi na fahimci haka. Idan mutum da zuciyarsa Kuma hankali da bai kai zai yi wannan banda alaka ta kusa ko ta nesa.
Kyau ɗan uwa.
Mun gode. Eh, shi to ga wani kira kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Jamil Ibn Ibrahim, ina kiran ku daga nan jihar Kaduna.
Eh, inda aka ce karama ya faru kenan kake kiran nau. Kaduna. Eh, wurin ba wurin Zari yake ba.
A nan yake, Brother Fuad.
Eh, sai za kai kana kira from the city of Karama kenan. Na muna jin ka.
Exactly. Na'am.
Ai, Allah ya halicce mu, shi yasa matakin farko shine imani.
Gaskiya ne.
A matsayinka na musulmi dole ka kasance mai tauhidi, ma'ana ka kaɗaita Allah sannan ka imani da ƙuduran Allah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
Yaf'alu ma yasha. Yana iya aikata duk abin da ya ga dama. A yau don an ce wane ya yi kaza, to ba abun mamaki ba ne in dai imanin ka ya abin nan, in dai ya sa Allah a ciki. Amma yau da zai zo ya ce mana ya yi kaza da kanshi, to za mu ce a'a, bai isa ya yi ba. Mu koma maganan Malam Sheikh Ibrahim Zakzaky. Ya dawo daga jinya, da ya dawo an taru a babban fili a Abuja. To cikin jawabin shi sai yake faɗin cewa ya koro bayanai da yawa. Daga cikin bayanan da yake cewa shine wanda ya ja hankalin jama'a a ta faman batu a kai shine yake cewa akwai harsasai kuci-kuci guda 38 wanda aka gano a kansa, wasu sun tafi har ma sun abin nan ta ƙarƙashin ƙwaƙwalwa. Haka ne ko? Abin da yake son yanzu a nan mu gane shi ne, Malam Zakzaky cewa ya akwai harsasai kuci-kuci, saɓanin yadda al'umma suke.
Okay, ya manan kuci-kuci?
Wasu
Su ne pieces, Brother Fuad.
Kan kanana.
Yawwa, shine. Mr. Fuad, bari na maka wani abu. Ka gane? Ai an ce matambayi baya bata. Haka ne? Mu a wajen Bahaushe.
Haka ne.
Da ya ce harsasai kuci-kuci, Hausa ya yi, kuma mu Hausawa ne. Duk wanda ba zai fahimta ba a matsayin shi na Bahaushe ya nemi dan uwan shi ya mishi ƙarin bayani. Hausa ne. In na ce yau akwai harsasai kuci-kuci, ina nufin ƙananu. Yau in na ce kuma akwai harsashi, na bar maganan, ban yi ce kuci-kuci ba ko ƙarami, ina nufin gudan harshashi kenan.
Haka ne.
Ka fahimce ni? To malam abin da yake nufi shine yana nufin ƴan ƙananu ne, kuma wannan ilimi ya tabbatar, likitoci sun tabbatar akan cewa shi wannan babban harshashin akwai wasu kuci-kucin abin nan, su ne ainihin guban da ke cikin wannan harshashin. Yawwa, shi yasa in za mu yi adalci, kaga da yawan mutane suna cewa harshashi ne malam ya ce, ba a kawo maganan kuci-kucin nan. Ina jin kai ma yanzu ka fara ci ko?
Eh, batun kuci-kuci na ni bai convince na ba, ka san abin da yasa.
Yawwa.
Abin da yasa
Bari na yi adalci guda. Bari na maka
Abin da yasa na ce bai convince na ba. Kagan akwai albaru kuma kuci-kuci, amma ba wai ɗaya ne ya faffashe, kankana na zaka gansu, amma albaru ne. Kaza in ka kara fuci-fucin nan, ni na zata wani kankana na albarun nan ne. Ka gane?
To Sheikh Fuad, bari mu yi magana a kullum mutum ana magana da kai a matsayin ka na mai hankali, ka kasance hankalinka kar ya ɓace kusa da kai. Haka ne? A lokacin da a ce akwai harshashi kuci-kuci, in dai hankalinka bai ɓace kusa da kai ba, to ba za ka taɓa cewa wa'annan manyan ba ne ka sawo su.
A gaskiya ne, domin kai shi ma girman shi nawa ne.
In kuma ka sawo su, Sheikh Fuad, jini, in kuma ka sawo su, dole za ka shiga cikin rudani, kanka kai kanka za ka ɗauka, hankalinka ba zai ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Me abu na biyu? Abu na biyu shine sai ka koma ka yi tambaya matsayinka na mai neman sani. Ba wai ka koma kana izgili ba. Ka gane? Yanzu mu tafi maganan Dr. Sani Rijiyar Lemu a matsayin shi na babban malami wanda ya san ka'idan addinin musulunci. Me a ce idan ka ji abu wanda ba ka abin nan ba, ka tambayi ma'abota abin. Yanzu a matsayin shi babban mutum ne, babban malami ne, bai kamata kai tsaye ya fito ya ce wani ƙarya yake yi ba.
To kaga A'a, ra'ayin shi dai.
Wannan abin bai daɗi ba, bai kamata ba.
Kana ji?
A ra'ayin kai kenan.
Ina kawo ka, Sheikh Fuad, bari na kawo ka ra'ayin adalci.
A ra'ayinka.
Kawo ka na gama. Ba ra'ayin adalci na gaya maka.
A'a, adalci.
Kowa yana son adalci.
Adalci ya ba naka ba ne, ba na ba ne, ba nasu ba ne, ce ra'ayinka.
To Sheikh Fuad, bari na gama duka duka, bari na gama da kai.
Yi magana kan fahimtar ka na guwa, yi magana fahimtar ka.
Shin ka saurari maganar Sheikh Ibrahim Zakzaky ko labari a baka?
Ba ka ji da na ce na gan bidiyo ba?
Yawwa, ka ga bidiyo, ka shiga ka saurara.
Eh mana, a'a, wani tambaya ke kaji.
Yawwa, ka shiga ka
Idan mutum ya gani ai ya saurara kenan, ƙwarai kuwa.
Ya za ka yi da mutanen da suke nakalto labari cewa malam ya ce harsasai guda 38?
Ni yanzu zamana.
Sun mishi adalci.
Zamana.
Yanzu maganan adalci muke yi, sun yi adalci a adalci in ba za ka fahimci ba ka mutum ba ka Maganan da ya faɗa.
A ni ka mini tambaya. Ni a zamana bayan Sheikh Zakzaky ya clarify, na gane abin da yake nufi yanzu. Ka gane ko? Shi yasa magana na farko nan da ya mini ya yi too clouding nan, ban aiki da shi, domin nan ganga second magana shi ya yi karara, ya fito da abin da Ya gani?
Haka yake. Haka yake.
Amma waɗanda suka ba da fahimtansu based on maganan da ya yi na farkon, a gani na ba su kan bata.
Haka ne, Brother Fuad, tunda babu wani mutum da za a ce masa dan uwa kana jina.
Fuad, bari na yi bayani a nan.
Malaba na magana, yi magana Malaba.
Na Brother Fuad, bare sauka ya ci gaba da magana tun ya ga, go ahead.
Ba ya yi magana minti da ya ci gaba. Dan wa, hold on. Na muna ji Malaba.
Na a nace bare sauka tun da ya ɗauka, bare sauka, bare sauka.
Yi magana minti ɗaya domin mu ci gaba.
Okay, to abin da ke faruwa ne, Brother Fuad, babu yadda da mun duk mahaluki da yake duniya a ce an harbe shi da bullet guda 38 a kansa kuma ya ci gaba da rayuwa. Kowa zai ji abin ba haka ba ne ba. Ka fahimce ni? Saboda haka sakan fitowa da Sheikh Ibrahim Zakzaky ya zo ya yi bayani, to wani shine duk wani mai hankali zaka ji mutum kuma ya gamsu. Abin da yake so kenan daman nan.
Excellent. Na'am dan wa.
To insha Allah, Shafu, da abin da ke faruwa shine da yawan masu maganganun nan izgili suke. Yau bayan malam ya fito ya yi bayanin nan, har wala yau akwai wanda suna ganin cewa ƙarya ne, wasu tambaya suke wai ina tabo. Duk da ya ce wa'annan 'yan ƙananan ne, ka gane, suna inkari. To abin kuma da su manta shi ne mu kasance masu tauhidi. Malam Fatin da yake bayanin nan cewa yake ya gode ma Allah wanda ya raya shi. Ya ce wannan yin Allah ne ba yin shi ba ne. Kuma ya in isa ne shi bai isa ba ma, kawai Allah ya ga dama ya mushi, yin Allah ne. A matsayinmu na musulmai, ko me muga ya faru in an jinkina shi da Allah, to muna da imanin cewa Allah yana iya yin fiye da haka.
Amma ba wai sai mu yada ba. A ba haka ba ne.
Yauwa, yarda kana ji, yarda yana tafiya da hujjoji ne.
Aha, yanzu ka zo.
Yau a matsayin ka Fuad, na yi magana ba ka yadda ba, me ya kamata? Yau na ce na ci tuwo, na ƙoshi, sai ba ka yadda akan na ci tuwo ba, me yanzu ya kamata ka yi? Bincike.
Haka.
Yawwa, sai ka bincika shin da gaske na ci tuwo na ƙoshi. In ka bincika ga na ci tuwo, ai ban ci tuwo na ƙoshi ba, sai ka zo ka ce min ai ba ka ci ba. Ni kuma sai na zo na tabbatar maka haka abin yake. Ba wai ka ƙaryata ni kai tsaye ba in za ka min adalci.
To kai da tsakaninka da Allah ka san yau baka ci tuwo ba yi. Ka ci tuwo? A'a, ni kuma ina son nuna maka yau baka ci tuwo ba. In ka ce ka ci tuwo ne, ka yi rantsuwa mu ji. Baka ci tuwo ba.
Misali da baka da
Oh, okay. Ya salam.
Ban na naɗa magana na, insha Allah, afuwar, ban na naɗa magana na. Yawa, da ƙarshe abin da nake so al'umma su fahimta shine a koda yaushe jayayya da ƙaryatawa da muse-muse da me ba namu ba ne. A kullum in mutum ya abin nan, malami ya fito ya yi magana, a matsayinka na ɗalibi ka girmama wannan malamin, kar ka fito ka ƙaryata shi kai tsaye, domin ko ba komai yana da mabiya masu tarin yawa. Yau in malamin ka gobe shi ma za a iya mishi haka.
Gaskiya ne.
Sannan a matsayinka na malami, kar ka ƙaryata abokinka malami kai tsaye, domin ɗaliban shi yana da ɗalibai da yawa, wani zai iya tunzura ya yi kalaman da bai dace ba a kanka. Saboda haka ko da yaushe akwai hanyar gyara. In kana tunanin maganan nan ba haka take ba ne, sai ka nima wani wanda zai maka ƙarin bayani. In ka nima ƙarin bayani, ka yi bincike, ba ka gamsu ba, sai ka fito ka ce gaskiya maganan nan da a faɗa ni ban gamsu da ita. Amma kalman ƙarya, ƙarya, ƙarya san ba girmamawa a ciki, domin a musulunci Babban zunubi.
Allah saka maka da alheri.
Insha Allah ina muku
Allah saka maka da alheri. Allah saka da alheri. Mun gode maka.
Malaba.
Mun gode. Na'am, Brother Fuad.
Kaman ka ji daɗin maganar da wanga sosai.
Eh, abin da ya faɗa haka yake. Idan dan adam ya magana, idan ba gamsu ba, sai ka je ya ma ƙarin bayani. Amma ka fito kai tsaye ka ce mutum ƙarya yake, wannan akwai matsala, Brother Fuad. Allah sa ka fahimce ni. Eh, to shi sa abin da mun daɗi ke da kuma ƙarin gudu. Cin fuska ne kuma wannan haramun ne. Haramun ne ka ce dan adam fuska. Allah, manzo Allah ya hana, ba kyau.
To yanzu me kake gan kana imply kaman wato Sheikh Rijiyar Lemu ya je ba shi haƙuri ne ko dai menene?
A shi Sheikh Rijiyar Lemu ko da bai gamsu ba, ina gaba da ce wai kai tsaye fito ya ce ƙarya yake. Kamar yadda muka yi magana yanzu, akan da ce masa ƙarya yake, wannan mummunan abu ne, ba daɗi, musamman ma wanda ya girme ka a shekaru, Brother Fuad. Na Brother Fuad, kai tsaye kai magana ce ƙarya kake, za ka ji ba daɗi ai.
To wani kuma ya ce wai simple bayani Hausa ban gane ba. To shi sarkin Hausa ne. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Haji Fuad.
Na'am, dan waya suna daga nake kira?
Sunana Sumaila, ina kira daga New York City. Ya kake?
Alhamdulillah, muna nan lafiya kalau. Ma a dan wa, bismillah.
Ya ƙoƙari, ya family duka?
Wallahi muna lafiya, mun gode ma Allah.
Wallahi Haji Fuad, kana ji? Sometimes akwai wasu mutane ba suna rena hankalin mutane. Mutane da ke kan Kibla FM da yawa, more than, na ce more than million, mun daga baya duka da yawa suna su duba. Ana rena hankalin mutane too much. Akwai wani magana ba ma Haji Fuad. Bai shi na yi bai jin kunya. Ya san kamar waɗanda ke jin shi sun fi shi hankali. Duba kuna try, suna try su kare maganan nan. Dan wanda ya zo yi magana farko, zan fara da dan wanda zai magana wai daga Italy an shoot wani 63 bullet. Duba mai reni ne, yana rena hankalin mutane. Kar yake yi.
Subhanallah, a janye wannan kalmar dan uwa, a janye wannan kalmar.
Ya zan mutum ya yi karya, ya za ce ya yi karya mana.
Ai ce
A ce ya faɗa ba daidai ba.
Ce karya, a ce karya kankani, ba babba ba, kankani.
Yawwa, a ce dai ba, ko a ce magana ba haka ba ne.
Eh, sagir, karya sagir.
Yawwa.
Kamar misali, kaga muna kan radio station ga Kibla FM ga. Muna kai ni saboda kowane program ne mutum ka duki wani amfani ke maka yaki da shi. Kamar yadda Sheikh Zakzaki zo, in dai Sheikh Zakzaki zai maganan shi yanzu haka da nake magana ga, ban yarda da maganan shi ba, amma ban yance karya yake yi saboda tsarin babana ne. Amma na ce Ba haka nan ba ne.
Waje ɗaya muke da kai dan uwa.
Haka yake. Go ahead, muna jin ka.
Haka nan ba ne. Amma shi Haji Fuad, amma shi wanda ya kira daga Italy nan, in ban girme shi ba, mun yi sarani da shi.
Eh.
Babban karya yake yi.
Tsohon mutum ne, muryar shi ne yake sa wani haka nawo. Tsoho ne. Ya da ya jima fa.
Kawai. Ka fahimce ni ai?
Na'am.
In ba ka ba, ya za a shoot mutum system ko mala'ika aka yi ma wannan ya mutu.
Astaghfirullah, Abba.
La ilaha illallah.
Abba da ba. Ah, Malaika ya haƙuri.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri dan uwa, ka yi haƙuri. Malaika bai mutuwa.
Ah,
Aljani ma baya mutuwa, ballantana malaika.
Malaika, Allah kiyaye shi. Ya withdraw. Where to? Astaghfirullah.
Astaghfirullah, Allah ka yafe ma mu duka.
Amin ya Rab. Amin.
Abin da nake so jama'a mu understand ne. Jama'an da ke zuwa ana call, ana magana kan Kibla FM da wasu abubuwa. Wanda ke host program ga shi Fuad ga. Na san bai ga brother mu ne kuma at the same time kuma in yana magana kana sani kamar mai ilimi ne, mai hankali ne. Yasa waɗanda ke jin shi kuma haka nan nuna akwai manyan maluma, akwai mutane ba su call amma suna ji. Yasa mutum ka zo ka yi magana, ka san magana za ka kaga magana kana rena hankalin mutane.
Gaskiya ne.
Kamar zan zo kan batun babanmu Sheikh Zakzaki.
Na'am.
Haji Fuad, ka ga manyan mutane.
Na'am.
Me shi ya iya yayi magana. Wallahi kun da kuka ji shi nan duka kun san maganan nan bai happen, bai doka. Amma me shi akwai wani fannin da ya doki, akwai fanni da me shi ya doki ya yi wannan magana da maybe bai zo ya ba da bayanin wannan magana ba, shi ya kamata a tambaye shi. Amma kamar ni da nike maganan ga, gaskiya Allah ba yana za a yi iya convince kamar bullet 60, 30 something ya shiga kan, wallahi ya survive, ba yana za a yi iya convince. Amma
Dan uwa, an yi withdraw wannan magana ai.
Wasu janye, wasu janye.
An yi withdraw.
Oh, okay.
Yawwa, saboda lokacin da aka faɗi maganar an faɗi kalma ne a gundarin kalma.
To amma Amma yanzu Malam Abba, inda kaman inda kaman ba irin kaman su dan wanga da su Sheikh wato Rijiyar Lemu suka fito ba, da kila ba ku janye ba, wasu nasu ciwo da kun bari abin.
Na'am, Jafar. A'a, wato Brother Fuad, ka san fahimta ne, akwai waɗanda lokacin da Sheikh Ibrahim Zakzaki yana faɗa su sun gane me yake nufi.
Amma ka gani, Ashe fitowan Professor wato Rijiyar Lemu ya yi amfani kenan, domin shi ya masa ya bari Sheikh Zakzaki zo ya gyara magana.
Amma kaga wasu ba su fahimta ba.
Inda akwai irin, na'am, inda akwai irin karama haka, amin gafara, Gazwat Badar, Gazwat Uhud, manyan-manyan sabai da aka zuba musu kibiya suke mutuwa da tun lokacin nan karama na ya saya kansu ba su mutu ba ai.
Wato dan adam ka san ita kamar da kashina.
Da tun lokacin da karama
Kana ji na ko dan uwa?
Dan waya Very good point.
Dan uwa, kana ji na ko?
Abin da yasa yana gan kaman zamani annabawa kenan, sahabbai.
Haka ne. Ana tare da ni?
Na'am.
Wato Brother Fuad, ka san rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Duk abin da aka yi masu kwanan ka gare sannan za ka tafi.
Haka ne.
Wani ma yana kwanta kan gadon sai yake mutuwa. Lafiya kalau kuma kawai mutum zai mutu. Wani kuma za a je yaƙi da shi ya je ya dawo. Wani kuma zai accident kowa ya mutu shi kuma ya rayu.
Okay, ya hankuri, ban guta bakin ka ba. Ya hankuri, ya hankuri, ban guta bakin ka ba. Bari ka ce wai kamar lokaci ya kai mutum dole ya bar duniya ko. Bari mu yi Kan ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dole, dole.
Allah da kanshi ya ce musu wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah da kanshi ya ce su je su yaki fi sabilillahi game da waɗanda ke cutan su. Ko ba gane ba? Amma ka san an je yaki.
Haka ne.
Yaki yayi yaki, sabai sun gudu sun koma gida. Ya in dai wannan karama na nan da Allah ya ba su gwada wannan karama, suna gudu, manzo Allah ya tambaye su ina da su, suka ce ma manzo Allah wai kaman ba su sun manta ba su kulle kofofin gidajen su ba.
Haka ne.
Astaghfirullah. Ya salam.
Allah ya sauko aya ya ce Allah ya sauko aya ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman kare suke yi sun gudu ne.
Ya Allah.
Shi yasa akwai ba yes.
Wayyo.
Inda akwai irin karama hakan ga, wallahi da sun saya. Allah ya ba su wannan karama, Allah na so su yafi malam Zakzaki da kowan mu ai.
Wato dan uwa, abin da ya faru
Dokan ni.
Shi Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki Allah ne ya sauran kwanansa a gaba. Shi ma da tuntuna ya rasu. Ka fahimta?
Abin da zo ka sani, inda 36 bullet ya shiga kan shi da ya rasu. Da kwanan shi ba shi gaba da ya
Oh, wannan magana ta farko an janye ta ai. Ana kan magana ta biyu yanzu. Ka je ɗauko magana farko.
Bi ma'ana dan wanda ya kiran ga su suka bar kuka janye kinau. Mala ba. Su suka bar kuka janye, ba ka wanda su shiru ne da kun bar magana kenan. Da kun bar
Ai bai da tunda Allah ya taimake mu.
Haji Fuad, muna da sabai da Allah ya yarda da su, Allah ke jin daɗi, manzo Allah ke jin daɗi, su kusa da manzo Allah da komi. Ababai na faru, gudu suke yi wo. Ba wani karama wuri wo.
Gaskiya ne.
An je yaki, mutum ya san kamar ya mutu cikin yaki ya shiga aljanna. Mutum ya san ya mutu cikin yaki ya shiga aljanna, amma da jiki ya ji jiki ya koma baya ya gudu ne. Manzo Allah ya tambaye su ina da su, suka ce kamar sun manta ba su kulle kofofin gidan su ba.
Da wallahi wurin da mu gode maka da kira, wurin da yake ban dariya, wai sun ce ba su kulle kofofin da ke ba.
Ba na so ba ringa maimaita wannan kalaman.
Wallahi.
Sai kashe wa mutane jiki.
Ai ka san shi yasa Malam Abba, wani lokacin mutum ka gode ma Allah kaman ba kai zamani da manzan Allah ba.
Kuma to bai hujjarka?
Abin da yasa na fari hakan nan, kauce ma manzan Allah zamani na duba mutane da yawa kakansu kamar suna da ƙwaƙwalwa, su ga manzan Allah ya riƙa gaskiya, amma wani temptation duniya sai su ki bin shi. To inda ni da kai wanda yanzu ga batun iPhone, batun motoci mai kyau, batun abubuwa, sai wani su ga kahuran Maka suka ce wai sun baka iri wannan abubuwan nan duka, da yawa cikin mu da an bi daji. Domin ka tuna.
Ai Brother Fuad, haka.
Na'am.
Na'am.
Ina jin ka.
Haka ne sa Brother Fuad, ni ban da wani shakku akan sabon manzon Allah. Duk mutumin da ya zama da manzon Allah ya biyayya har ya bar duniya, to ni fa ni jarumi ne a wajena, ina girmama shi, Brother Fuad. Saboda ka sa bai sa Brother Fuad.
Na'am.
Ni yanzu kamar ni kawai ina tare da wani, sai zai ce mun shi annabi ne, Allah ya turo shi. Abokina misali, na san shi kuma makwabci na ne. Kaga mai bitin almari zama lalle ne yadda ba. Ka ji ɗaya? Sannan na biyu zo ya ce mu zo mu tafi yaƙi, Allah ne ce mu je mu yaƙi. Ka ko a nan ni ma na gudu, Brother Fuad. Ka fahimta? Kuma zaka ji sabai ni ina ƙara girmama su, ko ina ƙara masa, ina ƙara neman albarkacin su a koda yaushe, Brother Fuad, saboda sun yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Abin da faɗa kenan, Brother.
Kara explain maganan nan, Malam Abba, na ce mutum ya kamata ka gode ma Allah kaman kai musulmi ne, amma ba kai zamani da manzo Allah ba. Domin zamanin mun ga imanin mu ƙananan ga, ka duba fa, duba wanda suka reject manzon Allah. Zamanin ga ina gan kaman da 99% zamanin ga sun kibi manzon Allah. Sun kibin shi.
Oh, Brother Fuad, amma fa ka san ganin annabi akwai daɗi fa.
A ba
daɗi da ganin annabi Muhammad.
Ba ganin nan ba, yadda da annabi nan ne.
Gaskiya ne, ba kowa ne zai yi, sai wanda Allah ya lamuncewa.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin shi nan bai raba kuɗi ba, bai raba iPhone. Zamanin mun ga wani zai sai maka mota ya sa ka je ka hallaka da dan wanka, ka je ka yi. Ka je ka yi.
Sosai.
To manzo Allah bai yi wannan kyautan nan, zai baka Allah ne. Ka gane ko?
Haka yake.
To ka ga mutane da yawan gada sun bi su wato Abu Jahal kenan. To kaga shi Sheikh Zakzaky ya wani maganan da ya ce ya dibi idanun shi kasa ya tura.
lalle
Shi ya tura min da wani hadisi da aka ce wai Abu Sufyan sun je yaki. Shi aka cire idanun shi ɗaya, shi dibi idanun da hannun shi. Ya zo wurin ya Rasulullah, ya ce ga manzo Allah ga idanun shi ya fita, amma ya sa mishi idanu. Wai sai manzo Allah ya tambaye shi, yana so ya mar mishi da idanun shi nan duniya ko da yana neman shi gobe cikin aljanna? She Abu Sufyan ne ce yana neman ya sa mishi gobe aljanna. She koma yaki, she aka cire na biyun kuma she komo da idanu. Manzo Allah ya mishi wannan tambaya. She sa Abu Sufyan ko ya bar duniya makahu, makahu. To wannan ga duka ga sunan da manzo Allah ba su irin wannan karama karaman da Sheikh Zakzaky aka ce yana yin nan. Kagan dole musulmai su yi shakka su ta tambaya, dole ne.
Haka ne. To ai shi yasa Sheikh Ibrahim Zaki ya zo ƙara yin bayani warware da kowa zai gane.
Yanzu na gane gaskiya bayanin da yayi. To amma dai wanga wasu wanda haka na ku da ku crediting ku ba Professor Sani Rijiyar Lemu, domin wai maganan da ya zo yin nan shi ya sa Sheikh Zakzaky ya zo janye ya gyara maganan. Inda bai fito ba shi Sheikh Sani Rijiyar Lemu da kakan kila da an bar maganan nan wata rana za a ce kaman karama ne, karama ne, amma yanzu kakan wai an withdraw. Yasa wai Sheikh wato Sani ya yi ƙoƙari.
Ai mu wato kalaman da Sheikh Sani yi shine ba su yi mana daɗi ba. Da ya ce Sheikh Ibrahim Zakzaky ƙarya yake, ba mu zaɗin wannan kalaman ba.
Na'am.
Na gane.
Abin da fi damun mu kenan.
Wurin ya damu su Malam Abba. Wa Malam Abba, ka fi so da yayi magana da wani halshi mai taushi haka da kare zafi.
Yawwa, kamar yadda kai ma yadda ka faɗa, Brother Fuad, cewa kai akwai shakku, abin yana ma shakku, kana shakkun abin. To da irin wannan kalmar yi amfani da kaga yafi sabanin a zo a kalli mutum mai shekaru over 70 something years a ce ƙarya yake, sai ga abin bai ma biya daɗi ba, Brother Fuad.
Eh, da ganin bidiyon da Sheikh Zakzaki ke magana bai ji daɗi ba. Rashi ya bata.
Bai ji dole ne.
Da aka ce kira shi makaryaci, ya dame shi ƙwarai.
ba daɗi ayi, ba daɗi, Makaryaci ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ba daɗi. Mu miliyoyi ne muke bin Zakzakin nan fa. Mu miliyoyi ne muke bin sa, Brother Fuad.
Wai ba ku kai ba, kuna kakkara adadin ne. Miliyoyi nawa?
A'a, Brother Fuad, ka rabu da mutane, Brother Fuad. Kullum fa karewa muke a duniyar nan fa.
Wato wai da yawan ku kuna ce ku miliyoyi ne, amma yara kai kanana ba ku kai zaɓe ba, ba ku zaɓe in kuka zo kuna ta kara da din.
Ba Wallahi Brother Fuad, MB ne kawai, MB ne kawai na mutane.
Ya sana fara ba wato wai jealousy ne ya zana ne. Salamu alaikum, da kuma kaman 3 calls ko 4 she mu kulle line.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna dan wa, daga nake kira?
Fuad Muhammad ne daga Dubai.
Dubai, dan wa Malam Muhammad, welcome to Kibla FM.
Da fatan muna muku fatan alkhairi.
Da kuma haka muna godiya.
Malam Muhammad, sanda zuwa.
Abinda dai sannu ka dai, abinda dai ni na gani dai, ina gan kama tun da shi Malam Zakzaki ya zo ya kwakwance magana, ina gan da she mu sake na farkon nan.
Dan Allah ba albarka.
Magana saboda babban mutum ne, kuma yau maganan da ya faɗi farkon nan ya faɗi ne, amma maybe tuntube halshi ne. Amma da ya zo Sheikh Rijiyar Lemu ya zo ya yi magana, shi ma no ya realize kamar no, abin da ya faɗi na no, ya kamata ya kwance ma mutane. Shi ya fito, shi ya zo ya kwakwance magana. To da ya zo ya kwakwance maganan nan, ka gani ya kamata da yanzu nan mu masu sauraro da abin da muka saurari farkon nan, tun da shi da kanshi ya fito ya zo ya gyara magana, shi mu sake wannan kuskure nan. Saboda kaga abin da ya sa fahimta na da malam yani Rijiyar Lemu, Sheikh Rijiyar Lemu kuma ya zo ya yi bayani shi. Ka gani yanzu nan kan social media ne. Ka faɗi wani magana cikin within one hour Irin mutanen da za su saurare ba easy ba ne.
ya tafi.
Shi yasa malamai in suka gan wani abu, kan mu expect komi za su je kasa. Akwai wani abu da ke ta kasa. Abin nan ya saman nan yana ya je worldwide, kowa ya ji. Amma in aka samu aka yi bayani, kaga yanzu da aka yi bayani shi da kanshi ya fito ya zo ya yi magana kuma, kaga waɗanda ke bibiya duka sun ga gan maganganun da ya, domin ni na gan maganan da ya yi, ka gani kuma da na gan maganan da ya na sorry, na fahimce shi. Shi sa ina ganin kamar ba da mu janye maganan farko.
Gaskiya ne, adalci.
Mu riƙa Na biyun da ya zo da shin nan, sai mu yi mishi adalci.
na biyu. Gaskiya ne.
Saboda sannan kuma kalman da Sheikh Rijiyar Lemu ya yi amfani da shi, wani lokaci zafin addinin nan, wani lokacin suna bayani suna su yi wani, suna su yi su wani kalma. Amma ya riga fita bakin mai shi, bai koma da shi.
Gaskiya ne.
Sai dai daga baya cikin maganganu, irin maganganu hakan ga shi kuma shaka kan kamar zai yi janye wannan kalman nan.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Amma cikin maganan shi lokacin da ya ji zafin magana yana gan kai wanga wani irin magana kenan. Bai kamata a ce malami kamar haka ya buɗe baki ya yi wanga irin wanga kalmomi ba. Ka fahimce ni? Shi yasa da ya zo da ya yi raddin nan, ka gan shi ya ce wannan kalmar nan da ya yi su nan ma baban mu Zakzaki, magana ya yi nauyi, amma shi kuma mu bashi uzuri kamar lokacin da ya fito nan, saboda addini nan da kake gani nan suna spend time su duka kai. Shi yasa da ka taba no yana taba su. Yana taba su. Yasa me shi ya fito da zo ya yi raddin na wani lokaci, yani yana ya lose control kadan. Yasa ya kamata wasu lokuta muna musu uzuri. Sannan kuma kagan abin ga karamomin nan su yi ma mutane yawa ne. Shi yasa kake gan kamar mutane yanzu mu duka tsoro na damu, domin karaman nan yayi muna yawa.
Ai wai Kaduna dai, Kaduna, Kaduna.
Karamomi Daban-daban, shi yasa ya bari mu da kanmu yanzu ma wallahi wallahi shi hannun na muna tsoron su, bai maka karya, wallahi tsakani da Allah nake.
Dan uwa, ka bari, ka bari dan uwa, ni ma duk sanda kawo jirgi zan gwada ma karama. In ne mai ya kare ka mun waya.
To ka gani ko?
Kama malaba ka an yawo da kai, an yawo da kai ka tara.
Wanga karama ga da ka faɗin ga, kaga in zan zo ba da ansan shi gaba ɗaya, kaga kalmar da zan yi amfani da shi kaga bai daɗi.
Amma ke zo a janye, a janye tuntube harshe ne a yi kaza bayan
da gaba kuma ya a janye, a janye.
Misali kamar yanzu hakan ce ma ina cikin jirgin sama mai ya kare, she na kira ka, she kai waɗansu ko na yi wani karamomi. Kaga wanga magana totally nan zaka zo kai bayanin shi, ka aika use wani word da bai kamata ba.
Haka yake, haka ne.
Ya wuce tunanin mutane.
Haka ba kana ji abin da fahimtar da aka samu na farkon ya kusa ma mu'jiza fa, a cire ido mutum a zuwa sa abin annabawa ne, ka gani.
Shi yasa ba easy ba ne. Yasa sometimes su ke bari malaman da kansu ya kamata suna haƙuri da mu mabiyansu na suna duban irin abubuwan da su yi ta fito muna da shi saboda yanzu na an wise, an wise sosai.
Ya manyan manyan karaman nan su bar shi cikin daki.
Su bar shi cikin daki, suna amfani da shi cikin daki. Kan su kawo muna shi kan social media, domin yanzu kan social media ka ji maganan da ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya radi gaskiya ne.
Wato abin ya tada kura kenan.
Gaskiya ne. A kasa mala ba wani na yana da haƙuri in zai yi maka raddi.
Haka ne.
Wani kuma bakin shi na da zafi, ka ji daban-daban.
Yana da zafi kamar wanda ya fara shigowa, kaga wanda ya fara shigowa gidan nan yau ya zo da zafi sosai, Brother Fuad.
Wai bai son abin da kuke yi na ku bari bari. Abin da ya fari kenan.
Haka ya faɗa.
Ka gani?
Haka ya faɗa. Abin ya bani mamaki da kyau.
Malam Muhammad daga Dubai, kafin ka sauke, Malam Abba ya wani magana. Maganan nan ban ce ya karya ba, amma ya shige min duhu. Wato, election da aka yi daga Kano, Nigeria. Abba Yusuf ya samu 1 million vote. She Malam Abba ya ce wai makarantansu su sun ba ci 700,000 votes cikin 100, cikin 1 million na.
Shi sa sauran mutane nan duka suka ba da 30,000.
Da ho sauran sai ce
irin maganganun nan ke ga kagan zaka ba da ansan maganan ga kagan impossible.
It's impossible. Sai ta ina so ya janye kafin sauƙi.
Maganan ga Okay, yanzu abin da ke cikin Malam Abba, muna rokanka ka janye wanga magana saboda magana da kai ga kaga ya Wuce hankalin mu.
ya janye. ka support. Ka support.
Wato kana jina, Malam Muhammad, kana jina ko Brother Fuad ya nemi evidence, amma na ce abin da ba zan kawo.
A'a.
Ai zan kawo evidence. Ba zan yi magana da ka.
A'a, wa mu mun san wannan abin fa in ba Kano.
Janye da ya fi, domin evidence nan ba ka kawo, in ba ka kawo ba kuma ka san masu sauraro za su ce kai kariya a wannan kalmar nan kuma kaga ya ka.
Muhammad.
A kana ji, Bakano ya ce maka, Bakano ya ce maka ka bi shi bashi za shi kawo. Ma'anan shi abin da ya faɗi nan bai da hujja. Ma'anan shi kenan. Amma shi ya ce ni bashi.
Kana ji da uwa, kana ji na shi Brother Fuad ya shi na idan na ce zan kawo ya san na kawo ai. Ya sani.
Malama ta shi kenan.
Sauraro in baka kawo ba muka yi wani kalma kaka ce mu yi wani kalma.
Mai zafi za ku mishi.
Babu komai, babu komai, babu komai, babu komai.
An ce ka janye ka kiya.
Kuma shi na shi ya zo janye.
A ba zan janye ba.
Ba mu karɓa domin ya insist.
Kenan khalas.
Mun gode ƙwarai dan wa Malam Muhammad.
Mun gode Muhammad.
Sauran kira guda biyu. Kira guda biyu na mu doki mu kulle line. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Fuad.
Ya sunan ka dan wa daga nake kira?
Sunana Gazali, ina kira daga Ghana.
Eh, dan wa wanga ba wannan ga yayi nauyi sosai domin kan profile shi manyan maluma guda biyu sun sa manyan manyan rawani. Ka san akwai karama kenan.
Eh. To, Malam Fuad, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya hidima, Allah ya taimake ku.
Amin ya rab.
Amin, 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 amin.
Malam Fuad, gaskiya na ji program sun ku, na ji daɗi, amma Malam Fuad, gaskiya ina son tambayi bidiyon da ka ji nan full ka ji ko dai guntu ka ji?
O wannan
guntu ka ji, ina roƙon ka ka koma. Ka koma ka ji dogo cikin bayanin, cikakken bayanin, ko guntun ma wanda ina da yakini wanda ka jin ma akwai daidai inda ya ce ‘yan cuku-cuku Ya faɗi a arsasai na cikin jikin shi, amma 'yan cuku-cuku. Ba daga baya ya zo ya gyara maganan shi ba. Cikin bidiyon ma Sheikh Zakzaky ya faɗi kamar arsashi na jikin shi, amma 'yan cuku-cuku. So shi kuma bidiyon nan kwanta da hankalinku. Ka gani yau duniya abin da ke tafiya. In aka ce maka kamar cikin wata, ka dawo kanka ka duba wata, za ka gani wani ciki. In ka da picture da ka duba wata, shi ka ce eh, ga abin ka gani. Amma in dai za ka focus, za ka ji aka nan ne. So shi da yake sun dai buga magana kamar eh, Sheikh Zakzaky ya ce arsashi, arsashi ke jikin shi. In za ka ji bidiyon ba ka mai da hankalinka, da ka ji arsashi kenan, shi ka ce wa arsashi na jikin shi. Ya faɗi arsashi, ya ce amma 'yan cuku-cuku. So Malam Fuad, yanda kake magana kuma kace kaman kai ba ka ga need ya zo yana wannan magana ba. Yes, a ganin kowa.
A'a, na ce wasu suna ga kamar bai necessary.
Yes, it's necessary mu dai wurin mu, domin saboda ya je neman lafiya ne, kuma mu masoya ne.
Dole.
Za karaman shi ya gaya muku batun karaman ku kuna so kuna jin karamomin.
Ya hankuri, ku kuka doke kuka ce kaman karama, amma shi bai buɗe bakin shi ya ce muku kaman karama ba. In kuma karama Yes, akwai karama.
haka ne.
Akwai karama. Kuma da kake magana kake cewa kamar shi ba annabi ba ne. Allah kuma zai gwada mu'jizan shi, ba ruwan Allah da kan ba annabi zai gwada mu'jizan.
A mu'jiza annabawa ke da shi.
Allah ya yi wani ayan shi.
A Mu'jiza annabawa ke da shi.
A'a.
Gyara magananka. Janye, janye.
Allah ke sarewa, Allah ke sarewa, Allah ke sarewa.
Wani wa ka san shi da ba annabi ba yake mu'jiza?
A'a,
A'a, ba ni amsa na. Ka shigo gonan yanzu, ba mu wani bawan Allah wanda ba annabi ba yake mu'jiza.
Ina fahimci, okay.
Ba ni.
Yanda kika fahimce.
Ah, no, no, no. Malam Abba dazu dazun nan ya ce ba annaba ka ke mu'jiza ba. Ya faɗi.
Haka ya faɗa.
To ce za ni ke ce ba mu sunan wani da yake ba annabi ba yayi mu'jiza.
Zan gyara magana, zan gyara magana.
A baka gyarawa, wannan magana ba gyara, ana janyewa ne, ba gyarawa.
A ba shi janye, janye dan uwa, ba komai, janye mu dora.
Janye. La ilaha illallah. Da ina kawon duniya an gashi. Ina kawon duniya janye an gashi. Janye, janye. La ilaha illallah. Kai, wani ya za buge shi. Malam Abba.
Wayo, na Brother Fuad.
Ka gan da janye ne, yana gan duniya an gan shi. An gan shi.
Lalle.
Ka gani? Amma abin da ya faɗi nan ba daidai ba ne. Ba wai ba
annaba ko shigo ne, amma zai je sa takalmin ƙarfe ya dawo ne. Zai dawo na shi.
Gargarar dawo. Ga kira da za mu doki potential final call. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, barka da wuni. Abbas ke magana daga nan Jamus.
Oh, Malam Abbas, welcome.
Professor
Na gode, na gode, na gode.
Professor na 'yan jarida.
Allah salle sariga. Mun gode.
Allah ya kare ka ba.
Amin, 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 amin.
Na cewa kaga wa wani lokaci ni a yanda na fahimci abu ba, wani lokaci idan abu ya faru, kowa duba ɓangaren shi yake, shi ga yana goyon bayan ɓangaren shi. A magana inda za a yi gaskiya ko ƙarya, ba shi da babba, ba shi da yaro.
Gaskiya ne.
Mutum idan kai babba ne ka tashi magana, ka faɗi daidai yadda maganar take. Da yau idan wani abu ya faru, koman tsufan mutum za a iya kai shi gaban alkali shari'a. Idan alkali ya gane cewa maƙaryaci ne, kila alkalin ɗan shi ne ma mai adalci, zai ce maganan nan ƙarya ne, ba maganan nan ba haka ba ne. Ka gane? Kuma shi wancan da ke magana na farko da shi Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya yi magana a taro ne, a cikin wani hall ne ya yi wannan magana. A sashi ya ce, kuma bai gyara ba a nan. Na biyu, shaida Dr. shi Sani Rijiyar Lemo ya fito ya yi magana, ya zauna a cikin wani waje kamar ɗaki ya fito da wannan. Kuma tun kafin wannan ya faru, akwai wani mutumi kamar doctor ya fito yake nuna duk wa'annan abubuwan, shi ya nuna har cikin idanunsa ma. Ya ce wayansu abubuwa ne haka kamar allurai, kamar allura ne. Ya ce Zakzaky in ya taso mai baya iya bacci. Duk mun ga wannan, ni na ga wannan duk da jima, ni na ga wannan abubuwa, ka gane ai.
Abin ya trending sosai.
Wayansu abubuwa
Abin ya trending.
Na'am?
Go ahead, nace abin ya yi yawo sosai akan social media.
Gaskiya ne.
Eh, ka gani, shi yasa abin da mu kawai za mu ta roƙon Allah ne, malumman mu jagorori ne, shugabanni ne. Abin da ya faru, ka zo magana ko ta yaya, ko zaluntan ka aka yi, ka faɗi daidai yanda yake. Ko kai kai zaluncin, ka faɗi daidai yanda yake. Don ba wai faɗan ka ba fa, ba wai gaskiyan ka ba. Akwai wallahi ko ubana ne ya zo yi ƙarya, na san ƙarya yake, ni a zuciyana na kaddara babana ya yi ƙarya. Wallahi ni haka nake.
Haka ne, wato dan uwa, kana ji na ko? Ita kalmar ce take da ƙarfi sosai. A kalli mutum a ce wani ƙarya yake, musamman mu a tsarinmu na Hausawa. Na san kai ma Bahaushe ne, kalmar tana da nauyi. Yanzu misali idan mahaifinka, for example, zai faɗa abin da ba daidai ba, yi haƙuri, ka ce wa baba ya faɗi magana amma ƙarya yake, za ka ji abin bai make sense ba. Akwai hanyoyi da dama, you understand, na magana.
Kwarai, bai make sense. Yawwa. Amma ka san kuma idan kai laifi, ko da a makaranta ne, malam a ɗauke shi yadda mun makarantar allo, in kai laifi, malam ya zo ya kama ka ya fara dukan ka, ya ce ya kai an ce kai kaza kai kaza, ko malam ya ce kai kaza kai kaza, sai ka ce malam ba haka ba ne, direct abin da zai ce ma, ni na ma ƙarya kenan, ƙarya na yi ma. Kaga ba zai ce ni ba haka ba.
Oh, wannan
Ka gani?
A'a, wannan ƙarfin iko ake nunawa. Yanzu misali, kana ji na ko, idan inda zan yi baba ta laifi, ka gane ko, sai in ce a'a, sai in ce wallahi ba haka ba ne, za ta yi cewa to zan ma ƙarya kenan. Ana iya amfani da wannan wordin a matsayin ta da wadda ta haife ni ko ta girme ni. Ka fahimta ko? Amma shi na ƙasa kalmar sama da ko ce ya ce ƙarya yake, wannan is an insult a kalmar Hausa.
A wannan gaskiya ne. Wannan magana da gaskiya ne, amma ni dai abin da nake faɗa ne, malumma, kaga akwai lokacin da na ji wani babban malami ya fito ya ce ni na san a duniyan Hausa, a kai a duniyan nan ba wanda zai ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai haddace Qur'ani ba, amma ni na ga malamin da ya fito ya zauna ya faɗa ya ce ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Kaga wannan magana
Wannan rigimar malamai ne. Wannan tsakanin su ne ai, kaga suna da irin wannan abin, suna da irin wannan damuwar tsakanin su da kyau.
Kaga idan malumma na abu ba, kaga ai yanzu maganar da kake kenan, shi ma wancan malami ne, wannan malami ne, suna irin wannan abin, amma mu kar su fito da shi, mu riƙa ji, su riƙa yi isu isu, ka gane ai?
Haka
isu isu, in ya haddace ce kai ba mahaddaci, amma in ka fito ka bayyana shi a fili kenan, so kake mu yarda da maganan ka, ko ba haka ba ne? So kake mu amince da abin da ka faɗa, ka gani?
Lalle.
Kuma na ce, in kuma na zo na ce malam wannan maganar taka da ka faɗa ban amince ba, duk da haka ko da ban ce masa ba ƙarya ba ne, shi ya san na ƙaryata shi.
Haka yake.
Shi yasa wallahi maluma dai za mu ba haƙuri su yi ƙoƙari su rinka faɗan abu yadda take, don ba wai wani abu ba ne saboda mu mabiya, ka gane ai, saboda darajarsa da mutuncinsu. Ni kawai magana da zai kenan, Ubangiji Allah ya sa mu duka mu gane, Allah ya sa mu dace.
Kuma ya kamata su kansu, amin ya rabbi. Su ma malaman nan ya kamata su gane cewa duniya ke saurara su.
Gaskiya ne. Ina ce mun kulle phone lines na yanzu. Malam Abba, kaga wato abin da ke ciki ne, Sheikh Zakzaky ya zo ya clarify abin da yake nufi. Ya kamata shi kuma ya yi haƙuri da waɗanda suka yi magana based on abin da suka ji. Ka gane?
Haka yake.
Ha, domin yanzu da ya zo ya clarify, wanda bai karɓi wannan clarification ba, shi ne za a ce ya yi laifi, ya yi mugu, ya yi da gangan. Ka gane?
Haka yake.
Amma wanda farko tsakanin shi da Allah ya yi wani fahimta daban, ya kamata Sheikh Zakzaky ya yi haƙuri da wannan mutane. Kuma kalmomin da wasu suka yi amfani da shi lokacin da suke mishi raddi, kalmomin kamar da ka fada ya yi zafi. Ka gane ko?
Ya yi zafi.
To ka gani, su kuma wannan mutanen su kiyaye, domin yanda yake magana game da Sheikh Zakzaky, almajiran Sheikh Zakzaky su kuma za su yi magana, su jefo maganganu masu zafi. Ka gani?
Sun yi zafi sosai da maganar mata ta faman ta da kura a media, kowa yana mai da martani, kowa yana mai da martani.
Abin da na fahimce ni, su ba wai kaman shakkan wannan abin ba, amma kaliman nan kamar da ka faɗin nan, kaliman nan ne shi ke ci musu rai. Ka gane?
Ai ta yi zafi ne sosai, ta yi zafi ne kawai.
To yanzu in mutum yana so ya ce kai karya amma bai so ya faɗi Wani shawara zaka ba shi, ya zai faɗi shi mana ba?
Akwai hanyoyi da dama, akwai hanyoyi da dama, Brother Fuad.
Ba mu
Zan ce wani ya faɗi magana, wani ya faɗi magana, amma fa ban gamsu ba. Wani ya ce kaza, amma fa ina shakku a kai. Wani ya faɗi magana, amma anya haka ne kuwa? Haka shikenan. Babu inda za a je wajen maimaita statement din a ce ai wani ya ce ƙarya kake yi. Amma idan aka zo aka ce Brother Fuad, Brother Ibrahim ya faɗi magana, amma kuma ya ce yana shakku a kanka. Ka gane? To kaga duk irin wannan ways ne wanda ya kamata dan adam ya ringa amfani da su wajen yin kalami yadda bai taɓa zuciyar mutum ba.
Na gane.
Yes, wannan shi ne.
Yanzu mutum ya ce wani ya yi karya sagir, ƙaramin karya, wannan ya yi daidai?
Ai kalmar ce gaba ɗaya karyar ba a so ma ta zo
Eh, amma ai wannan bai bar karyan kawai ba, ya kara sagir, ƙarami.
Ya gane, ya karama kenan. Ya ga da point, ta karya da babba da karama duk karya ce.
Amma wanne fi nauyi? Ai ka ce karyan babba.
Shi ba shi ai dai kai in dai ka amfani da wannan kalmar ƙarya, to shikenan, ko ka ce babba ko ka ce karama duk ɗaya ne a wajensa. Ka gane? Amma idan mutum zai magana ya ce na'am, go ahead.
Wani babban malamin da ya tattara ya shigo ya samu matsala, bari mu ba shi minti da ya. Salamu alaikum. Barka dan waya, sunanka, daga nake kira? To, muna sauraron kan Kibla FM na nan, Malaba kuma yana nan tare da mu. Go ahead.
Sai dai ni kan bana jin sa, kana jin sa, Brother Fuad?
Eh, kana jin shi nisa?
Bana jin sa ma kwata kwata.
Eh, to, wa alaikum salam. Yanzu kana jin shi?
Ne, ina jin sa, alhamdulillah.
Ana jin ka yanzu, yi magana.
Masha Allah. To, ina yi ma Malam Abba barka da warhaka.
Yana godiya, yana amsa.
Na amsan da zuwa da zuwa.
To, Ubangiji Allah ya yi mana jagoranci.
Amin, amin.
Amin, amin, amin ya rabi.
Na'am. Malam Fuadu, ni dai abin da zan ce, da yake na san kuna ƙarshe ƙarshen tashi.
Na'am.
Abin da zan faɗa akan wannan issue ɗin, a matsayin mu na muna bibiyan social media, kusan mun ga maganganun farko da na ƙarshe da shi Sheikh Malam Zakzaky ya yi da wannan dakta ɗin wanda ya kawo skeleton na kwakwalwan dakta ya yi bayani duka dai, ni dai na bibiya na gani. So ina ganin abin da ya fi dacewa a babin adalci shine a yi, tunda akwai nasihu wal mansukh a addinin musulunci, ai shikenan, ina ganin bai kamata a ja dogon zancen a yi ta kace na ce akan abu ɗaya ba.
Na'am.
Inda shi malam ya yi bayani na zahiri tun farko ga yadda aka fahimce shi, kuma da ya ji an ta maganganu sun yawa akan haka ya fito ya warware. Ina ganin ai kawai a aje magana a ta wuce, mu ɗauki abin da malam ya an samu nasihu da mansuhu, shikenan, ba wani matsala. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, akwai wani da ya sauka ɗazu, ina jin shi yana magana akan cewa rashin ladabi ne ko rashin kunya, wani makamancin haka dai, ka fito fili ka ce mutum ƙarya ne, kamar yadda shi Dakta Sani ya faɗi maganan ga shi Dakta Zakzaky, cewa bai kamata a ce ma ƙarami ya ce ma babba ƙarya yake ba, har aka kawo misali da mahaifiya ko malami in yana dukanka da sauransu. Na san duk kun tuna wannan.
Eh, ina tuni.
So a gani na, tambayan da za a yi a nan gurin, shekarun Dakta Sani Rijiyar Lemu da matsayin shi bai kai ya kalubalanci Zakzaky da irin wannan kalamin ba? Ni a gani na ya kai. Shekarunsu, ina ganin ai ba za a ce inda wani yaro ne cikin matasan malamai irin mu haka misali ya fito ya gaya ma Zakzaky haka, to shine za a ce akwai rashin kunya a ciki.
Mala bai yi magana mana, ka ji tsoro ne?
A'a, Brother Fuad, ina tare da shi, ina jin sa.
To ka bari na ta ja, ya saki, kuma kana tsoro
To abin da yake akwai, Brother Fuad, shi ya tabbata cewa a Sheikh Ibrahim Zakzaky ya girma dakta.
Ni ban san shekarunsu ba gaskiya.
Ni ba ban san shekarunsu ba, amma dole Sheikh Ibrahim, ni ba dakta ba kan wata yake aure, Brother Fuad. Ne bo din mu ce tun ba mu ce kala biyu matarsa. Kaga ne mana, kaga ya kamata ce na san shi kenan.
Shi Sani Rijiyar Lemu.
Ka fahimta? Kwarai kuwa, ƙwarai wallahi. Wallahi dan baki da na faɗi sunanta ma da kowa da iyayenta ma da kowa, amma ga duk ba kan wannan fitin muke ba. So dole Sheikh Ibrahim Zakzaky ya girme shi.
Wanda shekarun da bai kamata ya kalle shi ya ce mai ƙarya yake ba. Wannan shi ne, Brother Fuad.
Kaji ko dan wa?
Ke shi to an ba an san tambaya na, amma ni a gani na dai gaskiya kamar shekarun zai zo guda, amma gani na ne. Amma tunda dalili na saki, na riga na sallama, na saki.
Ah, Yanzu dan Allah dan uwa, bari tambaye ka, bari tambaye ka dan uwa, bari tambaye ka. Yanzu dan Allah kana ga Dr. Sani zai kai shekara 60?
Dr. Sani? Hello?
Ina jin ka.
In ka ce in ka ce in kwatanta shekarun shi a bisa kima, zan iya bashi 55 zuwa 60 ɗin da kace, bare zan haura da shi 60 ɗin ba gaskiya.
Kana ga zai kai To shi kuma kalli Sheikh Ibrahim Zakzaky, shi kana lokaci taron zaka bashi?
Wallahi shi ma haka zan bashi.
Ya tafi 70 da wajen 70 da wani abu, kwanan aka yi birthday din sai ta faman yawo a duniya ai. Na ji ko 72 ko 73.
Ka san me yasa? Kai, 70 wani abu?
Anya kai Muslim Brother kuwa?
Ka san me yasa?
Ba kai Muslim Brother ba ko?
Wannan magana? Bari ka ji.
Na'am.
Ni ka san me yasa nake gaya maka haka?
Na'am.
Eh? Ni na san Rijiyar Lemu ne ma, Rijiyar Lemu ne ma ban sani ba, dan shi so ɗaya na taɓa ganin shi ido da ido, Rijiyar Lemu.
Ina jin ka, ina jin ka dan uwa.
Amma Zakzaky ni dan anguwarsu ne a Gyalle su, ya kamata ka san wannan. Ni na san Zakzaky, taron shi da yake yi a makarantar mu ta primary school Bello Aliyu LGEA da ke Kofan Doka, duk da ni ake zuwa wannan taron.
Kaji ko?
Na san Zakzaky.
Kibla FM komai ya fito.
Na fahimci ka. To ni ko bari maka misali, bari maka misali. Kaga kana jina dan uwa, kaga ko lokacin da aka yi Muslim Brother a Kano, a lokacin na tabbata shi Zakzaky ya kai shekara 40 a duniya.
Okay.
Ka gane? To kuma ni a lokacin na tabbata ban wuce shekara 12 ko 13 ba sun da aka yi Muslim Brother. Yanzu kuma yana da 45. Yanzu sai ka lissafa ga shekarar sa nawa. Ka gane ai.
To wallahu alamu.
Ni malumman.
Maka na san Zakzaky. Ni na san Zakzaky, Rijiyar Lemu ne ma ban sani ba gaskiya hakikata, amma yadda ni san Zakzaky ban san Rijiyar Lemu haka ba, dan saboda ni dan Zaria ne, ya kamata ka san haka. Ko in ce afuwan, ba zan ce ma dan Zaria haifafe ba, amma nan na yi karatu na na addini, nan na yi firamare, nan na yi sakandare a abu ga Alhuda Huda, nan na yi sakandare in gaya maka.
To masha Allah. Yanzu dan uwa, tunda ka san shi Ibrahim Zakzaky, a tunaninka zai kai shekara nawa? Tunda ka san shi.
Gaskiya yadda na gaya maka ɗin nan ba zan haura da shi 60 ba.
To da Allah idan mun ga program ɗin nan, ka je ka duba biography ɗinsa akan YouTube, za ka ga shekarunsa da komai.
Wani ya rubuta waya sa ina da 70.
To shi kenan. Ba da insha Allah.
Na'am?
Wasu sun ce wai ya ci 70, wai ya ci 70.
To ka gani.
Wai ya ci 70.
Na ji ko?
Eh, amma wani kuma shi mai cin guda-gudan kuma wai Sheikh Sani Rijiyar Lemu yana da 54.
54, Sheikh Zakzaky kuma 70.
Zakzaky fa.
70. Bi mana
70. To kaga ni to at least shekara 15 ya yi ya girme shi. Kaga da yawa. Kaga wanda ka ba shekara 15 ya kalle ka ce ma ƙarya kake, zaka ji ba daɗi. Allah sa ka fahimce ni.
Shekara 15 ma zamanin sabai ma ana haihuwa.
Amin. Au.
Lalle gaskiya ana haihuwa.
Ana haihuwa, kaga ni yasa akwai magana.
To da shi ne. Allah saka da alheri. Amin amin.
Ke ɗauke da shi shine ya kamata a ce dai an samu nasihu da mansuhu kawai a wuce wurin, shikenan.
Mun gode maka dan wa.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Malam Fuadu.
Na'am.
Malam Fuadu.
Na'am dan wa.
Ka gane ni ne.
Na'am.
Ya magana mu ɗin nan ka kira da zuba.
Eh, dan wanga akwai wani maganan shiri da zai yi kan kishi da wani malami daga Canada or so. No, shi da wani malami ne gaskiya mun reach out to you dan wa, gaskiya ne. Mana Abba, kaga ka ban mamaki.
Na'am, Brother Fuad.
Abin da yasa na ce ka ban mamaki.
Na'am.
In mutane suka biyo kafin shirin ka ta cewa ka kada da su ka yi kaza, amma ka biyo ka ce kai shiru, gashi mutumin ga ya zo yana ta jejefa maka, kana na ina ji shi, ina ji shi, ko ba kai kana
Na dora ta na Brother Fuad, ai ya gane lissafin, ai ya gane abin da nake nufi. Ya gane abin da nake nufi, Brother Fuad.
To amma kai yadda kake yin nan ka sake ka sake, in ka zo kuma baka sake ba sai ka ce wai sun fahimce ka.
Ina.
Eh?
Brother Fuad, Brother Fuad, Brother Fuad.
Ni kaman fargaba na so ya dame ka wani lokaci.
Ina ko kalan, Brother Fuad, takalmin ƙarfe na shigo fa.
Malam Abba, thank you so much da ka zo ka kasance tare da mu muka have wannan discussion. Me za ka gama masu sauraro, maganan ka na ƙarshe?
Ina ga masu sauraro, sako nake so in tura, Brother Fuad, ban shirya ba ko ba zai maka daɗi ba. Amma ni kira na ga gwamnatin jihar Kano ne akan Maulana Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara.
Na'am. Na'am.
Ina ƙara kira gwamnatin Kano da ta kuma ƙara mai da hankali, kuma kar ta manta fa saura shekara 3 a dawo sabon zaɓe fa. Abin da mu faɗa kenan. Kamar yadda na faɗa a baya, Brother Fuad, mu yan Ashabul Kahfi mun fito, mun zo mun yi rijista, mun yi layi, mun yi zaɓe ne ba don komai ba, domin idan Allah sa gwamnatin Malam Abba ta zo, a zo a tabbatar da ƙara adalci akan Sheikh Abdul Jabbar. Abin da muke nema kenan. Ba kuma cewa muka yi mana afuwa ko mana lamuni a fito mana da malamin mu ba. A'a, abin da muke nema shine a zo a ƙara duba akan shari'ar, a ba mai gaskiya gaskiya, saboda Fuad. Wannan shine abin da yake so rufe da shi.
Akwai kasan batun shekarun da muka bayar, jama'a ka ku aiki da shi.
Na'am.
Domin kowa na ba da nashi.
Na'am.
Wani kuma ya zo wai Sheikh Zakzaky ya ci 75. To muka ci gaba da haka.
Yes, ma na fi tunanin haka.
To ka gani, shi sa mu dai shekarunsu ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Kuma Yana da wuya maka kira shi ka ce, "Malam, shekarunka nawa ne?"
haka ne.
Wannan ma da kai shi kaga ya yi wani.
Sai dai ko kan YouTube. Duk wanda aka duba YouTube za a ga shekarunsa.
Sai dai muka samu fira da malami dai, cikin fira dai yana ba da tarihin shi, shi ka gani. Ko firan da ya yi wani wuri, kaman ba ka rasawa, ba rasawa lokacin da suke ba da tarihin rayuwarsu su ce, amma su kuma wani lokaci malumman ba su ba da date, ce ta haife shi zamani Alhaji Baba Dogo da wato Alhaji wani misali haka suke ta bayarwa, ba su ba da date. Zama mai mu gane. Yanzu wani ya ce ya haife shi zamani Alhaji Baba Dogo, tsakaninka da Allah wani shekara kenan? Eh? Ka gani?
Haka ne, Brother Fuad, ka san mutanen da haka suke, wani ya ce an haife shi hawan Gawan, wani ya ce lokacin da aka Najeriya ta samu yanci, duk da irin wannan ko akwai yadda yake misalin sa.
Akwai wani malami da ya yi ta wani magana wai bai ba da date ba, amma wai lokacin da aka haife su da suke yara, wata tsohuwa tana sayar da kose nan kan gaba ki hanya.
Na'am.
Wani misali, to kaga irin wannan baka gane shekarunsu, ka gani?
Lalle, lalle.
In ana ba da shekarun muna ji ne, amma dai ba mu sani ba. Shine abin nan. Mun gode maka ƙwarai, Malam Abba. Allah saka.
Mun gode, Brother Fuad, Allah saka da alheri.
Thank you so much. To, kun ji dan uwan Malam Abba ya zo mu engage kan wannan discussion, kuma magana ya yi very educative. Salamu alaikum. Wannan kiran ga mu leka shi real quick. Salamu alaikum. Barka ka dai, wa ke kira? Daga ina ke kira? Lafiya kalau Alhaji Sani, bismillah, muna jinka. A yi mubahala. Na'am.
Yanzu aiki ya samu Kibla FM.
Wai wasu ba su ji ka ba, maimaita maganan ka, Alhaji.
Wace?
Duk magana da kai ba su ji ba. Yanzu muna ji. Yanzu suna ji.
Abin da nake cewa, wannan al'amari da ake ta dambarwa a kai, wasu su ce abu ne da zai yiwu, wasu kuma su ce ba zai yiwu ba.
Na'am.
To, duka mu sai mu tattara mu tafi mu yi tambaya a gurin waɗanda suka san al'amarin. Na ce a samo wani likitan sojoji. Ai a cikin sojoji ana samun daktoci.
Na'am.
Wanda suke likitoci ne. To su ko da Ritaya ne, a samo shi ya zo kan Kibla FM ya wayarwa da al'ummar duniya kai, a yi mishi wannan tambayoyi, shi kaɗai zai ba da amsa a yadda.
In ba haka ba kowa ya faɗa nashi.
Ba gane ni ba shi. Kowa ya faɗi nasa, amma wannan su kuma sun san harsashi, sun san kuma abin da yake iya yi, in yana fashewa sun sani, in baya fashewa ma sun sani, amma in ba su ba, ba wanda ya isa ya zo ya faɗi yadda abin yake a yadda da shi, saboda abu ne da ba ka da ilimi a kan shi.
Na gane.
An fahimce ni?
Mun gane kai ka kaya da
Kuma in ka dubi ainihin in ka dubi
Na'am.
Ina ji.
Ka kaya da karaman?
A to ni dai ai a hankalce yanzu shi in ka duba kamar shi malamin da ya yi bayani da farko, in ka duba ai kaga ai abin da yake so ya dan nuna wa mabiyansa cewa akwai wani karama ko wani ikon Allah dai a tare da shi. Ai tun farko ma sai ya ce akwai wani likita ma da ya ji labarin irin wannan al'amarin da yake a tare da ni, sai da wannan likitan ya yi ihu, ya yi ihu, saboda shi likitan abin ya zo mishi wani iri a kwakwalwarsa, bai taɓa ganin irin haka ba. To kaga in ana faɗa irin wannan, ai ana so a nuna wa mabiya ne cewa akwai wani karama a tare da ni mai maganar.
Ita shi kana a ganin ka Sheikh Zakzaky, kana gan kamar yana tallan kanshi kamar shi mai yana da karama.
Eh to ai akwai alamun haka, tunda ai ka gaya wa mabiya ka ce akwai likita ma da gashi sana'arsa ce, amma da ya ji wannan labarin sai da shi likitan ya yi ihu, ya yi ihu dan abin ya taɓa ma ƙwaƙwalwa shi kansa, dan bai taɓa ganin an yi irin haka ba ma. To shi yasa na ce maka wannan abin sai ahadin zikiri waɗanda su suka san abin. Saboda haka ita Kibla FM duk inda wani tsohon likitan sojoji yake ta san inda za ta samo shi, ta zo ta ɗora mana shi akan wannan kujera ya mana bayani dalla dalla yadda za mu fahimta. Shin wani abu yana yiwuwa shi ammunition ɗin yana fashewa ma ko baya fashewa? In yana fashewa me yake fitarwa? Abin da yake fitarwa yana shiga cikin kashi ko baya shiga? Duk shi zai mana ya fahimtar da mu a Kibla FM mu gane. Shine dan abin da na shigo in faɗa yanzu.
Mun gode maka Alhaji Sani. Allah saka da alkhairi. Mun gode. Eh, Alhaji Sani kenan daga Makka ya kira. Eh, ce wai shekarun nan ana ta kawowa, ana ta kawowa, ga wani ya kawo wani sabuwa yanzu, wai an haife Sheikh Zakzaky wai 1953 aka haife shi, shi aka haife Sheikh Sani Rijiyar Lemu 1970. 1970. Shi yasa muka duba shekarunsu, Sheikh Zakzaky based on wannan lissafi ya girme Sheikh Rijiyar Lemu da shekara 17. Amma ba mu sani ba who ke ba da wannan reference, mu ba mu sani ba. Ba mu sani ba shin officially haka yake ko dai ba haka ba ne. We don't know. Eh, ba mu sani ba. Amma komin yawan shekarunka, komin kai kuma a ce ma kai kuma yaro ne, girmamawa da ya kamata yi ma juna. Ya kamata girmama juna yana da very important. In mutum kana da wani differences da shi, ka samu difference na ma dai a treat juna with respect yana da very important. Sheikh Ibrahim Zakzaky ya clarify maganan da yake nufi, abin da yake nufi cikin maganan shi na farko da na biyu na akwai bambanci. Ya ce ba albaru guda guda 38 ba, wannan magana wai yanzu ɗaya ne da ya break into pieces shi zama 38. Shi sa wannan magana ya kamata gani. Suna Sheikh 38 ko Malam 38 ko Malam 30, Malam 38 sunan bai shiga ba. Suna na Fuad Umar, until the next presentation, na ce muku salam.